Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Gari Ya Waye, wanda a kullum yake zuwa muku daga tashar Arewa 24. Kamar kullum, waɗanda suka saba gabatar muku da wannan shiri a daidai wannan lokaci,
Aisha Lawal Umar.
Tare da Nasiru Sani ke muku sallama a cikin wannan shiri. Kuma cikin jerin shirye-shiryen da muka tara da muku a wannan shiri na Gari Ya Waye a yau ɗin nan, za mu fara ne da shirin nan na Babban Zaure mai ɗauke da manyan mutane.
Manyan mutane. Ni ma na rama.
To, a gaba. To, yanzu za mu shiga zauren namu mu ga da wa za a tattauna, da fatan za a samu darussa da yawa a cikin abubuwan da aka tattauna. Ai kallo lafiya.
Mu assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku Babban Zaure, wanda muke wa lakabi da Shigarka Sai Dattijo. Wannan shiri yana tattaunawa da Alhaji Ahmadu Almakura, Sarkin Kwandare. Babu shakka wannan shiri ya ɗau harami a wancan mako, kuma a wannan makon yanzu za mu ci gaba da tattaunawa daga inda muka tsaya. Masu kallo, a biyan cikin shirin. Mai martaba sarki, a wancan satin mun tsaya a daidai inda muka fara magana, ko in ce a daidai inda ka kawo mu inda kasuwancin ka ya kai ga shigowa da injin casar shinkafa. Daga nan za mu ɗora. Masu kallo suna sauraron ka.
To, a gaskiya lokacin da Ojukwu suka tashi da yaƙi, an kashe Sardauna, an kashe Tafawa Balewa, an kashe mutanenmu na arewa. Inyamurai suka soma tafiya a ƙasansu.
Suna komawa gida.
Muna da injin shinkafa guda ɗaya a Lafiya, amma na Inyamuri ne. To, da suka cire suka tafi da shi, ina da kuɗi 2000, 2,200 pounds. Na tafi Lagos, na sayi injin shinkafa ana kiran shi Blackstone in Work, na zo na kafa a Lafiya. To, an da Almakura ya san cewa Allah ya zaɓe shi, zai yi kuɗi kuma zai yi arziki kuma cikin kwanciyar hankali. Da na kafa wannan injin shinkafa, a rana ɗaya muna casassiya buhu 200.
Idan an kawo samfarera.
Idan an kawo paddy rice, mu ne muke da masu parboiling. Mu sa a dafa shi, a gyara shi, ya bushe a rana, mu zo mu sa a inji ta processing shi ya zama tsaba. To, a wannan lokaci ana yaƙi daga Oturko, baki ɗaya sojoji sai su zo wurina. Ni ne mai shinkafa kawai a Lafiya. A nan sai aka zo aka bani oda, ni ne mai ba da shinkafa a wurin yaƙi. Ina da aboki Baƙo Kwantagora, shi ne mai ba da shanu a wurin yaƙi. To, wannan aiki da muka yi kenan daga injin shinkafa nan guda ɗaya. To, mun yi injin shinkafa ya kai 10. Har a Lafiya an zo akwai ran da aka ƙirga injojin shinkafa ya kai 103. Amma ni ne ciyaman, saboda ni ne na fara yi a kuma injin shinkafa, ni ne makaniki a injin shinkafa, ni ne da ke da experience a injin shinkafa, ni ne na fi kowa kuɗi. To, saboda haka wannan aiki mun tafiyar da shi har an zo an yi tanda. Akwai lokacin da Obasanjo ya ce a yi Operation Feed the Nation. An yi noman shinkafa a Najeriya baki ɗaya, kowane gari an tara paddy rice a Kaduna. Ni ma an bani supply. Nigerian Grains Board ta bani supply, ni na ci number one a supply na paddy rice a Kaduna. Akwai wani abokinmu kuma, ko yana nan ko Allah ya mishi rasuwa ban sani ba. Ana kiran shi Dogo Ɗan Amale, mutumin Sokoto ne. Shi ne ya fi ba da hatsi da dawa a Nigerian Grains Board. To, Aka zo aka yi tanda a Lagos, wane ne zai iya casan shinkafar Najeriya baki ɗaya? Duk inda faɗin rice suke an kwashe an tara a Kaduna. Akwai hanya in ka tashi a Kaduna za ka je hanyar Zaria, akwai inda yanzu aka yi wurin ci abinci ba da right.
Daga hannun dama.
Gonan Malam Mamman Kankiya kenan. Akwai dam daga ciki. To a wurin aka sa na je da injojin shinkafa Blackstone da nake gaya maka nan. Na kai guda biyar na kafa su a wurin. Saboda an yi tanda a Lagos, akwai mutanen Ogun State, akwai mutanen Abakaliki, akwai mutanen Minna, Almakura daga Lafiya. An yi tanda, ba ni da kowa, ban san idon kowa ba kuma kowa bai san ni ba. Amma da yake na iya aiki, na yi tanda, an je interview na ci tanda. Ni na je Kaduna 1980, first trade fair na Kaduna, farkon trade fair. Ni ne na ci tanda, na je na zauna a wannan dam, na casa shinkafa na wata 8. Ina da suit da na kama a Daba Hotel. Ko ina nan ɗakin yana nan, ko ba na nan ɗakin yana nan, don ina samun kuɗi da nake biya. To ni ne kuma na fara sayan wa'yansu gadaje da kujeru a trade fair na 8,000. Duk Najeriya na an sa kujerun, har za a gama trade fair ba a samu wanda ya saya ba, ni na siya. To gaskiya fi sabilillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi, zan yi da sauri domin kar mu sake ƙurewa.
Na'am.
Kaga da wannan lokacin da nake wannan aikin shinkafa 1980, ina kwangila a Plateau, ina kwangila Abuja.
Ana cikin aikin shinkafa.
Ana shinkafa kuma ana kwangila, ba wai kwangilan kwaye-kwaye ba.
Kuma ana taɓa kwangila.
Ana bani kwangila, ni ɗin nan an taɓa sa ni minista Kadiya, na tafi na zo da Turawa, an bani kwangila. Kwangila ɗin nan ni abin da na samu Allah ne ya sani, na samu riba mai kyau, amma Turawan da na kawo su, su kuma sun yi aiki mai kyau har an bani award.
Dalilin kawo su kuma suka yi aiki mai
A dalilin aiki da na yi, domin na zo da civil engineer, na zo da mechanical engineer, na zo da structural engineer, na zo da electrical engineer daga Turai, daga Canada. Mun yi aiki mai kyau kuma mun gama aikin cikin lafiya, cikin kwanciyar hankali, kuma har an bani award bayan na samu riba. To a lokacin gaskiya fi sabilillahi ni Umaru Dikko, kasan Umaru Dikko mutumin Zaria da ya rasu, Allah ya gafarta mishi.
Allah ya gafarta masa.
Umaru Dikko, Isiyaku Ibrahim ina nan da rai. Akwai Kadiya ya rasu, akwai Sale Hassan a Jos yana da rai. Akwai Sale Jambo a Kano ya mutu. Wayannan suka kira ni suka ce, Almakura, yanzu abin da muke so, Shagari ya riga ya yi shekara 4, to yanzu zai sake koma shekara 4. Muna son kai ka zo ka karɓi ciyaman na NPN, saboda mun ga NPN, kai mun ga kana da ƙwazo lokacin muna Plateau fa, ka zo ka karɓi ciyaman domin muna ga kai ne za ka iya yin wannan aiki. Shagari muna so ya koma. Aka kai mu Lagos da ni da abokanai na. Suka ce wanda yana riƙon ciyaman ya bani, ya ce shi zai bani. Aka biya mana tikiti, aka ba mu kuɗi, muka zo muka kwana, muka raba kuɗi, muka yi sayayya. Da muka zo Lafiya kuma ya bani ciyaman, ya ce ba zai bani ba. Muka shiga, muka koya buga poster, mun shiga. Kuma an zo zaɓe, na ci zaɓe. A wannan lokaci da wahalan kuɗi, amma ina da kuɗi. A ran da na ci zaɓe, na hau platform da na yi lecture, na ba da Suzuki guda 16. Abin mamaki.
A wancan lokacin.
Ciyamomi na ward ward 16 na ba su Suzuki. To kaga gaskiya fi sabilillahi na tafiya da wannan siyasa. Wannan siyasa na NPN ya bani taimako, ya bani suna, ya wayar mun da kaina karatun da na yi na Muhammadiya tun daga Lafiya, Zaria, Kano da su Damagun da sauransu. Ban yi karatun boko ba, amma ba na shakan farfesa. A kowane abin duniya da za mu dunkara har yanzu, ban shakan kowa, na san komi, na san kowa, kowa ya sani.
Duk da baka taɓa shiga aji na
Ban taɓa shiga ba, amma yanzu farfesa in ya zo zan kada shi. A to na kada guda nawa? Duk siyasan da ake yi na yi. Yau wane ne yake gona?
Ai ƙanina ne yake gwamna Almakura. To saboda haka abin duniya ka nema, ka sake ka nema. Ubangiji ya ce man jadda wa man ɗalaba wa jadda.
Na'am.
Ka nema ba ka samu ba, ka sake ka nema.
Ina son dama mu shiga fannin yadda sarauta ta zo hannunka.
Ah, mu tsallake saura duka.
Eh, kamar me da me za mu tsallake?
To shikenan.
Idan akwai abubuwan da za mu bar su masu amfani.
Eh, mu bar maganan kwangila. Kaga yanzu kamar Onitsha Port, mu muka yi kwangilan shi. Kamar Plateau State sakatariya da ake yanzu, ni na gina ta.
Na'am. Na'am.
Abubuwa da na yi yawa.
Ina kuma maganar shugaban hukumar alhazai ta ƙasa.
Ina Abuja tare da Abacha da Hussaini, ni ne na patron na 2 Million March na Abuja.
Na'am.
Ni ne Abacha ya kira Hussaini ya ce in karɓi aikin alhazai. Ni ne chairman na pilgrim na Abuja wanda na fara tashi daga jirgin sama daga filin Azikiwe na Abuja zuwa Abdulaziz na Saudi Arabia a Jidda.
Jirgin sama na Abuja. Na'am.
Ni ne na fara. Duk wani mutum da zai zo ya ce ya tashi da jirgi a Abuja, ni ne number one. Ba haka ba da mutanen Nasarawa, mutanen Plateau, mutanen Kogi, mutanen Niger muna zuwa Kaduna ne.
Na'am.
Amma ni ne na breaking wannan accord. To saboda haka yanzu ina cin riban shi domin akwai record.
To kuma ina maganar sarauta, daga ina ta fara?
To yawwa, ya zo daidai domin duk tsallake da muka yi maganan sarauta ina cikin ciyaman na alhazai.
Na'am.
To gaskiya na tafi Makan na shekara ɗaya, da na zo na koma da alhazai a Makan.
Na'am.
Shekara ya kewayo na koma da alhazai ina Makan. Ni ina gida, sarkin garinmu, sarkin Kwandare, ya rasu.
Na'am.
To a lokacin da ya mutu, ni ina gida. Ban san ma za a yi shirye-shiryen ba da sarauta ba.
Na'am.
Ni na kwashi alhazai na daga Abuja na tafi Makan.
Kuka tafi Makka.
Mun gama aiki alhazai fes. Lokacin ba a yin waya ko a yi wani abu a ce ga abin da ya faru a gida, ga abin da ake ni ban sani ba.
Na'am.
Da muna dawowa, jirgin fari da ya sauka Abuja. To sai ina da direba ana kiran shi Musa, Allah ya mishi cikawa.
Na'am. Allah ya ji ƙansa.
Allah ya gafarta mashi. Lokacin da muka sauka da safe a salatu dai gari bai waye ba kamar ƙarfe 6. Ya kawo mun buta, ina alwala zan sallan asubahi.
Asubahi.
Sai ina alwala sai ya tsuguna ya ce, ranka daɗe. Na ce, yanzu fa kai ne sarki.
Na'am.
Na ce wani sarki? Ya ce ai kai ne sarkin Kwandare. Na ce a a a a. Don Allah waye ya gaya maka? Ya ce wallahi tallahi an zaɓe ka sarkin Kwandare.
To.
Na ce ni na ce musu ina son sarki? Ya ce to kai ne aka zaba. Domin sarkin lafiya da DPM wani Christopher Abu shine DPM muna Plateau kenan fa. To da kuma sarkin Shabu sun tafi Kwandare za a yi zaɓen sarauta. To duk masu zaɓen sarauta in an zo wurinsu sun ce su ba su son kowa ya musu sarki sai Almakura.
To.
An ce ta Almakura bai sai fom ba.
Bai ce yana son sarauta ba.
Bai ce yana son sarki ba, sun ce to su ba wanda zai yi sarki. In dai ba za a zaɓe shi ba sai a tashi.
To.
Sai an ce a kawo rikoda. Ni an zaɓe ni a rikoda ne.
To.
Wannan sai ya zo ya ce ina so Almakura. Dukkan masu zaɓen sarauta.
Eh, su kingmakers ɗin.
Akwai mutum uku suna so. King makers baki ɗaya sai sun ce ni ne suke so. To shi kenan an ce to ba yanda za a yi tunda shi ne ya zama sarki.
Shikenan.
To da na sauka ya gaya mun sai na ce a'a ni ban ce ina so ba. Wallahi tallahi na zo gurin sarkin lafiya na ce a'a, Allah ya taimake ka, ni maganan sarautar nan. Sai sarkin lafiya ya salati ya ce to daga nan kar ka sake gaya ma wani ka ce ba ka son sarki. Ai akwai abin da ya gaya mini ne zan faɗa domin yana da rai kada ya zo ya ji ban faɗi daidai ba.
Na'am. Haka ne.
Ya ce kai wane ne za a baka sarki, za a zaɓe ka ka ce ba ka so. Akwai na gabanka sarkin Shabu yana ɗan doka ya zama ɗan sanda yanzu yana inspector An ba shi sarautan sarki, ya aje, ya sa an mishi, ya sa an riƙa mishi, sai da ya shekara 8 tukuna ya ritaya ya zo ya karɓa.
Na'am. Ya ci gaba da sarauta.
Akwai Sarkin Sudan, mai Sudan na Wurno, ya zo yana ambasada, an ba shi sarauta ya karɓa, yana sarki yana ambasada. Kafin shi siyasa ne. Akwai ɗan Kabo, abin da sarkin lafiya ya gaya min kenan. Ɗan Kabo yanzu magana da nake yi da kan nan shine hakimin Kabo. Bai karɓi sarauta ba, ka kai Kabo a business.
Jarman Kano.
Eh, Jarman Kano. Sai na ce to shikenan ranka dai, na gode. Amma na tashi ba da kwanciyar hankali ba. Maganan da wannan ɗan taliki ya gaya mini yanzu ya zama min alheri. Gashi yanzu ni ne sarkin Kwandare kuma first class. Kuma abin da nake so in gaya maka ɗin nan, a gaskiya fi sabilillahi, har yanzu da ina sarki, ba abin da nake so kamar siyasa.
Na'am.
Domin na riƙe chairman na 2 Million March na Abacha, na riƙe chairman na state.
Na'am.
State ɗin nan na Nasarawa da aka fara yi, ni ne chairman na UNCP. Kuma chairman ba tsaya nan ba ko jira a nan. Chairman mai ƙarfi.
Na'am.
In na sa kara ba mai tsallakewa.
Na'am.
To saboda haka har yanzu har gobe duk yaro na da bai zo ya fada siyasa ba, ni ba zan so shi ba.
Na'am.
Sai ya yi siyasa. Kuma wanda ya ce maka siyasa haramun ne ko siyasa ba arziki ba ne, to bai san arziki ba.
Na'am.
Ko America yake.
Na'am.
Siyasa shine abin yi.
Duk da kana siyasa kuma sarauta ta zo hannunka.
To sarauta da ta zo hannuna ɗin nan, a gaskiya fi sabilillah yanda aka zaɓe ni kenan. An zaɓe ni ana ganin ni zan iya, ana ganin zan yi, ina da farin jini, ana ganin zan iya taimake mutane, kuma a yanzu abin da ya faru kenan.
Wane irin ci gaba ne ka kawo wa shi wannan gari da suka zaɓe ka a matsayin sarki ba tare da ka nema ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Almakura Nigeria Limited.
Na'am.
Ni lokacin da na yi sarki, garin gashi a nan.
Na'am.
Ba wai karkace Kwandare yana da nisa ne fa.
Eh.
Gashi nan.
Nan kusa kusa ne.
Mu ne muke da lafiya, mu ne mutanen lafiya. Yanzu nan a yanzu minti 7 duran da zan je Juma'a, minti 7 nan nake tashi a nan sai in je masallaci. 7 minutes ya kai ni garin.
Ya kai ka garin. Na'am.
Ya kai ni a domin nawa. To amma gaskiya fi sabilillahi na yi abin da mutanen Kwandare ba za su manta ba.
Na'am.
A lokacin da na yi sarauta, ai garin ba kwalta, ba hanyar kwalta. A lokacin da na yi sarauta, garin makaranta guda ɗaya ne, primary school.
Na'am.
Amma yanzu akwai secondary school, akwai kuma girls secondary school a garin yanzu.
Na'am.
Akwai abubuwa dai da yawa na ci gaba.
Na'am.
An kaje garin yanzu, kai in ka bar garin shekara 10 za ka ce ba garin ne ba. Ni ɗin nan ko da yake abin ibada ne, na yi masallaci a garin wanda similarly ya kusa ya daidai da na babban gari na Kano.
Na'am.
Ko hasumiyan masallacin ka je ka gani, za ka yi comparing da masallacin da yake Fage.
Na'am.
To ina so in gaya maka gaskiya saboda Allah, mun sami ci gaba a yanzu. A yanzu abin da yake ƙasa a yanzu, gashi Allah ya sa gwamnan jihar Nasarawa Umaru Tanko Almakura yana son ya kafa wani a tarihi, domin yanzu a Kwandare ɗin ne za a yi filin jirgin sama na lafiya.
Na'am. Na'am.
Amma filin jirgin saman lafiya ne, amma za a yi shi a Kwandare ne.
Na'am.
To kaga ai an samu ci gaba.
Wannan gaskiya ne.
Kuma yanzu mutanen Kwandare, lokacin da na kama sarauta, ai a garin wanda suke da digiri ba su fi mutum uku ba.
Na'am.
Amma yanzu ni yara na kawai, ‘ya'yana na ciki na, ina da ‘ya'ya guda 34 ne, 40 ne, mama guda shida sun rasu.
Na'am. Na'am. Allah ya ji kansu.
34 nan, ina son tabbatar maka Guda 28 duka suna da digiri, suna da master, akwai doctor, akwai lawyer, akwai soja, akwai ba wani abin da ba da shi a gidan nan.
Su kuma na mutanen gari.
Na mutanen garin yanzu an ƙirga masu digiri, in ana ƙirga ɗaya ɗaya za a samu 60.
Na'am.
Amma da uku ne.
Kawai a garin.
Ba ci gaba?
Akwai ci gaba ƙwarai da gaske.
To.
Duk da haka zan so mu shiga cikin tarihin ainihin shi wannan gari na Kwandare. Amma kafin mu shiga, lokaci ya zo zai mana halinsa kamar yadda ya mana a wancan makon. Kuma ina ganin sai mu dakata daga nan, kuma sai mu ɗora a wani makon idan Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu.
Masu kallon mu, kamar yadda wannan tattaunawa ta ɗauko harami kuma ga bayanai, na kuma tabbatar masu kallo sun ƙaru daga cikin wannan tattaunawa ta harkar kasuwanci zuwa hulɗa da jama'a da mai martaba Sarkin Kwandare Alhaji Ahmadu Almakura. Wannan gari yana cikin ƙasar Lafiya a jihar Nasarawa. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo a gare ku, ni Ahmad Mustapha nake cewa mu kasance a cikin wani shirin a wani makon.
To masu kallon mu, shirin Babban Zaure kenan mai ɗauke da manyan mutane muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Da fatan an samu an ɗauki darussa na abun koyi da gyara da ma duk abin da zai kawo mana kwanciyar hankali da lumana a cikin zukatanmu da kuma mu'amalarmu da al'umma. Haka ne?
Haka ne.
Dan kin san ko manyan mutane. To da wannan shiri na Babban Zaure za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu.
To barkanmu da dawowa daga hutun nan na ɗan rabin lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da za mu sake kawo muku shirinmu na gaba, wato shirin Lafiya Jari. Ai kallo lafiya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Lafiya Jari. A yau shirin namu zai tattauna ne akan gashi da abubuwan da matsalolin da gashi yake samu, tare da babban likita Dr. Shehu Yusuf daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Likita, muna ma barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Likita, farko ma dai menene gashi?
To, kowa dai ya san menene gashi, sai dai gashi wata halitta ce da takan fito daga ƙarƙashin fata. Wato ita ma abin da ya sa wani zai yi mamakin cewa kin mun tambayan nan, saboda ni likitan fata ne, shi mai haɗani da gashi. To gashi ita ma halitta ce ta fata, saboda haka duk likitan fata ya kamata a ce shi ma zai iya wani abu game da gashi. To gashi, kamar da na ce, halitta ce ta fata, takan tsuro ne daga wato ƙarƙashin fata, jikin fata, sai ta yi waje. To kuma ko ina a jikin mutum in ban da tafin hannunsa da tafin kafansa, ko ina akwai gashi. Wato akwai gashi a fuska, akwai gashi a ko ina da kika sani. Sai dai gashi ya kasu kashi uku. Akwai gashi ƙanana wanda ba su da kala, wanda idan abin nan, wato wanda ake ce musu na 'yan tayi, wato na jarirai na ciki. So wannan su gashin da jarirai suke yi yawanci sukan fara tun daga halitta, tun wata 3, 4 sukan fara yin wannan gashin, ƙanana ne. To su sukan girma har lokacin da suka ba jinjiri ya kai wata 8. To daga wata 8 za su bata gaba ɗayansu, sai a haifi yaro ba wannan gashin. To shi wannan daban. Sannan kuma akwai gashi da wanda ake yi wanda kuma muke ganin su baƙaƙe masu kauri, wanda za a gani a gashin sumar mutum da sauransu, ita ma gashi ne ta daban. Sannan kuma akwai gashi wanda kuma akwai a jikinka, amma in ba mutum ya duba sosai ba zai gansu ba. Misali, kamar yadda na ce, dukkan fuskar mutum a rufe take da gashi. To akwai wannan gashin wanda shi bai da kauri kuma bai da wannan baƙin, shi ma daban. So akwai wannan gashi, wato sun kasu kashi kashi uku kenan. Kuma akwai wanda suna nan ɗin, sai mutum ya balaga, sai su kuma wayannan wanda dama a su ne suke a fuskanka ko wani wuri, sai kuma su kaurare, sai su yi baki, sai kaga ka samu gemu ko kuma gashin hammata ko na wani wuri, tun dama suna nan. Sai dai sun zo sun daɗa yin kauri ne, suka koma irin na ta suma. Sannan kuma gashin mutum a sumansa kuma takan koma irin ta da.
Wato masu kaurin su kuma koma irin ta fuska ko ta jiki wanda ba a ganin su. Yan mini mini sirara mara abun nan su ne da kaman yanzu mutum ya duba kaina sai ga kaman ba sanko, ai babu gashi akan kawai sanko ne, wato an ɗauka sanko ba gashi, akwai gashi. Inda mutum zai duba zai ga daidai yawan gashin da nake da su da baƙaƙe su ne kuma har yanzu nake da su a kaina, sai dai ba a ganin su kamar yadda ba a ganin na fuska ta ko na fuskan mata da sauransu. So sun koma sun zama irin wancan kenan. So akwai irin wannan.
To wane ciwuka ne suke addabar gashi?
To gashi kin san wato akan samu matsalolin gashi tun daga haihuwa. Akan haifi mutum bai da gashi ko kaɗan, ko kuma akan haifi mutum da gashi amma ba su da yawa, ko kuma akan halicci mutum da gashi wanda ita halittar gashin ne take da matsala, ko a yi ta mai zare-zare, ko a yi ta sarƙafaffiya wanda take da za su iya haɗuwa da juna da sauransu, da sauransu. Wayansu kuma za a yi su sun zo ba su da ƙarfi.
A naɗe.
Sannan kuma ita gashi wato ta bambanta tsakanin jinsi da jinsi. Misali gashin baƙin mutum daban take da irin ta bature, ta bature daban take da irin nasu Indiyawa, saboda wayansu nasu sirara ne, amin na nufin masu tsawo ne, mu kuma namu a lanƙwashe suke.
Eh, haka ne. Eh.
Wayansu kuma nasu a karkace suke, amma na Turawa za ga ba iri ne na Indiyawa ba, su nasu a miƙe su na Indiyawa yake.
Eh.
Sannan kuma haka girman gashi shi ma ya bambanta. Kaga wato kin ga kaman gashi, girman gashi ya bambanta da inda yake fitowa da kuma jinsin mutum. Wato akwai girman gashi ya kasu kashi uku. Akwai lokacin da yake ta tsurowa tsurowa, akwai lokacin kuma da zai daina tsuro, sannan kuma akwai lokacin da kuma zai faɗi.
Eh.
So ko da yaushe gashin mutum akwai wanda suke girma, akwai wanda suke tsayawa ba sa girma sun gama girmansu, akwai kuma wanda suke zubewa. Shi yasa in mutum ya ɗauki kum yana tace gashinsa zai ga suna zubewa.
Eh. Eh. Eh.
To zubewan da suke zubewa ba sa wuce guda 100 a rana. To da zaran ka ɗauki kum ka tace kanka ka ga gashin da ka zubar inda za ka ƙirga su sun fi 100, to kana zubar da gashi kenan. Amma dan guda 100 dama ba sa wuce 50 zuwa 100, wannan daidai ne. Sannan kamar yadda na faɗa girman su, su masu girman ba sa wuce shekara 2 zuwa 5 suna da girma. To amma kuma ya danganta da inda ya fito.
Okay.
Misali gashin giranka ba zai shekara 5 yana ta girma ba.
Eh.
Amma gashin sumarka zai iya shekara 5 yana girma, amma shi ɗin ma in ya kai wani limit zai tsaya sai kuma ya faɗi.
Eh.
Saboda haka akwai wanda da yawa suna cikin faɗuwa, wasu kuma suna cikin girma, wasu kuma sun tsaya da rayuwansu.
Eh.
To akwai abubuwan da zai sa gashi ta samu matsala. Na farko shine misali kamar yadda na faɗa, akwai wanda halittan fatar da gashin ne aka samu tangarɗa, saboda haka mutum zai zama na bai da gashin.
Eh.
Akwai wanda kuma wani abu ne da mu mukan yi yakan sa gashi ya zama na ya samu tangarɗa. Misali a mayukan da muke shafawa ko wajen wannan me kuke ce masa wannan banda shampoo, relaxer, yawa to relaxer da muke sawa ai abu ne wanda yakan kawo matsala ƙwarai da gaske ma gashin mutane.
Shampoo. Relaxer ko? Eh.
Shi yasa kaga su wanda suka yi relaxer, binciken da suka yi da yawa akan gashi ne irin na Turawa, kuma an yi ne ma gashi wanda ke tsaye.
Okay. Eh.
To mu kuma gashin mu da yake lanƙwashe, idan ka sa masa relaxer zai kakkarya wani abun da ya sa ya lanƙwasar da shi ne sai su miƙe. To kuma kamar rake ne, Allah ya halicce shi a lanƙwashe, sai ka ce dole sai ka miƙar da wannan raken ya miƙe straight.
Eh.
To za ka miƙar da shi amma kuma ka kakkarya sandar ko da kai baka gani ba. Shi yasa masu yin wannan relaxer ɗin, wanda suke sa wannan relaxer ɗin, inda mace za ta duri abun nan juri sawa kowane wata, to zan miki alƙawarin cewa ba ta yi shekara 3 ba duk gashin zai zube, dukka zai zube, saboda wannan relaxer ɗin yana kakkarya gashin a hankali, za su yi ta zuba, su yi ta zuba, su yi ta zuba.
Okay.
Shi yasa duk yawanci masu yin wannan yanzu duk za ga attachment suke sawa saboda gashin ya zube.
Eh.
So wayansu kuma man ne da ake shafawa yana da ƙwari gaske da gaske zai iya sa gashi ya mutu. Sannan akwai wanda kuma ƙwayan cuta ita take sa gashin ya abun nan gashin ya mutu, saboda ƙwayan cutan ta ci ƙarƙashin gashin, ko a ce kana da makero ko kana da amosani, gashi zai iya zubewa.
Eh. Gashin. Eh.
Sannan akwai mun yadda na yi magana wayansu abubuwan da mukan yi, mace ta wanke kanta ta ɗauko irin abun da ake dryer ɗin nan.
Eh.
To abu ne mai rai gashi, ba abu ne wanda mara gashi mara rai ba.
Okay.
Saboda haka idan aka ɗauki kamar wutan nan da ake sawa na ana drying kai, to yana ƙona Ƙwayan halittan cikin gashi su ma yana sa gashi ya zube.
Aka.
Saboda haka wannan bayi da kyau a dinga sa wannan wutan kusa kusa da kai, sai dai a sa shi nesa, kuma wutan ya zama na.
Okay. Ko kuma ma a haƙura kawai ko?
To abin da ya fi dacewa shine a bar gashin ya bushe da kansa ba tare da an sa masa wani dryer ba, sai dai in za ka iya sama fanka, ainihin iska kawai ba wutan, to ba zai yi ba.
Mm. Eh, na gani.
Sannan na biyu, idan kan mutum, wato gashin mutum akwai ruwa, bai gama bushewa ba, ka ɗauki kum kana tacewa, to shi ma yana karya gashi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka ba kyau mutum ya dinga tace gashinsa da ruwa a sai kan zatsi ne ƙwarai, ta kan ya bushe ƙwarai da gaske tukuna sai mutum ya sa abun tacewa ya tace.
Okay. Sai ka tsane shi. Eh.
To wayannan abubuwan abun da muke amfani da shi kenan. Na biyu kuma sai kitso.
Mm.
Idan mutane za su lura, za su ga ƙananan yara ƙanana, idan kana yawan musu kitso kana jan gashin baya, yakan tsinka gashin da yake gaban goshi sai ya dinga jan shi baya.
Mm. Mm. Sai su yi sanƙo. Mm.
Saboda haka jan gashi baya ƙara tsawon gashi, sai dai in ya muka matsa masa da ja zai tsinke.
Okay.
Abin da mutane suka ɗauka a kuskurance, kaman gashi ne an nannaɗa shi an soka cikin kai, saboda haka in kana jawowa zai dinga yin sa yana zarowa.
Mm. Mm. Eh, haka ne, ana cewa kitso yana fito da gashi.
Ba abin da yake ƙarawa, kaman duk daidai ne kaman ka shuka masara a gona, masara ta fara fitowa sai ka ɗauko igiya ka kama kan kana ja.
Mm.
Idan wannan zai ƙara tsawon masaran, to daidai ne da kitso yana jan, shi ma yana ƙara tsawon gashi. Ai tohuwa take, ba wai akwai gashin a cikin kanka ba ne, ita ma tsiro take.
Okay. Mm.
Saboda haka ba yadda za ka yi ka ja abu tsiro ya ja. Inda ana yin kitso ya ƙara gashi, watakila kakanninmu da yanzu nasu ya kai baya.
Eh.
Ba wata mata da ta kai shekara 80 yau, to ka gani, ba wata shekara ta kai shekara 80 da yanzu gashinta yana baya.
Tunda kullum su cikin kitso suke. Mm. Mm.
Tsawon gashi wato halittar ɗan adam ne, ba wani abu da kake yi ba ne.
Eh.
Duk yadda kai da kitsonka da komai ba za ka kai inda tsawon gashi ba. Haka ko da a cikin mutan jinsin mu ma nan, yadda kika kai kina bahaushiya ba lallai ne ki samu gashi irin na bafulatana ba.
Mm.
Har mazan su suna da gashi mai tsawo, haka halittar su yake.
Mm, haka ne. Mm. Mm.
So haka kowa da irin gashin da aka yi masa, ba kuma kitso ne ko man shafawa zai sa gashin ya fi wannan tsawo ba. Sai dai kamar yadda na yi bayani, akwai wanda wani abu lalura ya sa gashin ya zube ko ya daina fitowa.
Mm. Eh.
Wannan muna iya ba da magani zai sa gashin ya toho ko ya fito.
Mm.
Ana iya yin haka.
Ko mai ba wani to mai wanda shi ma zai daɗa sa gashin ya toho?
A'a ba, ai shi nake nufin akwai wanda muke fesawa ya daɗa tohowa, amma ba wai ya yi tsawo ya wuce inda ya kamata ya tafi ba.
Ya dai cika dai ya zama kana dai da gashi.
Zai cika idan dama cikan bai cika ba saboda dalili, amma ba zai ƙara masa abin da Allah bai yi ba, ba zai yi ba.
Mm. Mm, haka ne, haka ne.
Yauwa duk tallan nan da kake gani talla ne kawai. Dama wanda suke tallan haka gashin su yake. Kawai sai dai a ƙara kawai a yi talla da su, amma ba wai akwai wani abin da suke yi ba.
Mm. Eh.
Sannan sai na akwai abin da ake cewa shi kuma gashi yakan zuba saboda dalilin shi ma halitta.
Mm. Eh.
Misali abin da ake kira sanko.
Mm.
Sanko abu ne wanda ya shafi gado da kuma wani sinadari da ake ce masa androgen.
Okay. Mm.
Shi yasa ma a turanci ake cewa androgenetic, wato andro wato akwai wannan sinadarin, genetic kuma akwai gado a haɗe.
Mm.
To shi yasa masu wanda yake da wato 'yan uwa ko iyaye ko kakanni da suke da sanko, to shi ma zai yi ko kuma ita ma za ta yi.
Mm.
So sanko ya kasu kashi biyu, akwai sankon maza, akwai sankon mata.
Mata ma suna yi?
Mata suna sanko, sai dai abin da aka ɗauka ba iri ɗaya suke yi ba.
Eh.
Mu maza za ga gashin yana yin baya, yana cinyewa yana yin ciki, ko kuma daga ƙeya yana cinyewa sai haɗu da na gaba.
Mm. Mm. Mm.
To wannan irin namu kenan. Su ko na mata daga tsakiya gashin wato yawansa zai dinga raguwa, sai yana zaizayewa, yana zaizayewa sai ga gashinta. Yanzu da zaki je ki duba in kakanki tana da sanko, zaki iya ganin tsakiyar kanta.
Okay.
Eh, gashin ya zaizaye gaba ɗaya, ya zama zare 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 ya zaizaye. To irin na mata kenan, sai ta sa yawo yana zagaye kan, yana zagaye kan, yana raguwa, yana yawan gashin yana raguwa.
Mm.
To sanko irin na mata kenan, ba wai irin namu ne da zai baya ba.
Eh. Na maza, eh.
So mata ma suna yin sanko.
Mm.
Shi ma idan mutum baya so yana iya lokacin da ya fara akan iya tsaida shi.
Sanƙon?
Yi akwai maganin da ake sha ko ana sha ana fesawa sai ya tsaida shi cak.
Magani ake sha ko me? Mm. Sai ya daina gaba ya daina baya?
A'a, sai in ma gashin da ya yi, saboda bayanin da yake faruwa ai ba gashin ne kai ya zube ba.
Mm.
Kawai ya sirance ne, ya zama ƙanana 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 wanda baka iya gani.
Eh.
Amma akwai gashin.
Mm.
So idan shi sinadarin shi ne ke zuwa yi wannan, to akwai maganin da zai zo ya sa ya zama Ya tsaya tsakanin gashin da shi kuma wannan sinadarin.
Mm.
Saboda haka sai ya bar gashin ya girma yadda ya kamata ba tare da kamar a ce ƙwaro ne wanda ke cinye shuka. To in ka kashe ko ka tsaida ƙwarin, ka sa musu wani gini, ba su je inda gashin yake ba, to tsiron zai girma inda ya kamata.
Na gane. Sai ka Eh, haka ne.
To da zaran ka cire wannan ginin da ka yi, ƙwarin na sake zuwa. So abin da yake faruwa a maganin shine idan mutum yana da sanko aka bashi maganin, to zai dawo masa da gashinsa da kuma zai iya ci gaba da girma irin na kowa.
Eh.
To amma da zaran ka daina, idan misali da lokacin da ka ɗan fara sankon ka fara ka sha maganin da na fesawa da sauransu, ka yi wajen wata 6 kafin gashin ka ya dawo sosai. To idan ka daina shan maganin bayan shekara 20, to zai ɗauki wata 6 ya dawo kamar yadda ka fara magani.
Na farko.
Eh, na farko, sai kuma ya fara ci gaba a hankali. Idan kawai abin da ka yi, ka yi delaying ne, wato ka ɗan ka yawa, amma zai dawo ya ci gaba da kayansa.
Okay. Ka tsaida ci gaban wannan ɗin shi. Eh, na gane.
So in baka so sai ka yi ta yi har tashin duniya. To za ka zauna da sumanka.
To ba shi da wani illa?
Ba wani illa ko kaɗan.
Mm. To wannan fa, furfura fa?
Babu. Furfura ai halitta ce wanda misali sinadari ne na abubuwa da yawa yakan kawo furfura.
Eh.
Wato mutum in ya shiga damuwa da yawa yakan sa ya furfura, ko wani rashin lafiya mai tsanani zai yi furfura. Misali aka baka mulkin ƙasa kuma ga rigingimu da yawa, za ga mutum ya furfura. Amma ainihin furfura gado ne. Abu ne wanda yake da dangantaka da gado, sai dai kuma yakan ƙaru a dalilin stress da sauransu.
Okay. Da tsufa ko shekaru?
Eh, eh, ai shi ne nake nufin gado ne.
Mm.
Me nake nufi da gado? Wato idan kuna da yan uwa ko iyaye ko kakanni da suke da sanko da furfura, za ka zo ka iya furfura. Sai dai abin da ke nufi shekarun farawan kowa zai iya, za ka iya fara furfura tun kana shekara 8 ma.
Mm, haka ne.
Yauwa, sannan kuma ya dinga ci gaba, ya dinga ci gaba. Sannan dama ba wani abu ba ne, sinadarin da yake kalan gashi shine kawai ke fita. So wannan sinadarin ya tafi. Ya riga ya cinye, ba yadda za a yi.
Okay.
To sai dai a yi dyeing.
To ba wani eh, okay.
Sai dai a yi dyeing, dyeing.
To dyeing ɗin yana da kyau, za a iya yi?
A bai da wani illa ko kaɗan.
Okay.
Tunda a jikin kamar fenti ne kawai. Baka rusa ginin ba ai, baka yi komai ba.
Okay. Mm.
Kawai fenti kai.
Ba kamar ba shi da wata alaƙa kamar relaxer?
A bai da alaƙa.
Okay.
Sai dai idan ban san kin san da yake dye ya danganta da dye. Idan akwai chemical a cikin da ake haɗa dye ɗin wanda zai iya kawo lahani ma ita shi gashin, zai iya sa gashin kuma ya samu matsala. Amma yawanci dai wanda ake amfani da su ba masu abun nan ba su da matsala.
Mm.
Sai dai mutum yakan iya samun abin da ake kira contact dermatitis da irin shi dye ɗin. Kamar misali ka yi amfani da lalle. To akwai wanda lalle yanzu ka taɓa jikinsu kuma zai iya saka musu matsala.
Mm. Eh.
Yauwa, to za ka iya samun irin wayannan a fatar jikin ko ta ƙone ko ta samu wani matsala.
Mm.
To wannan ana iya samun wannan. Sai
To ita kalar gashin fa, ka san wasu za ka ga baƙi, wasu ja, wasu brown.
eh, duka wannan wato halitta ce ta Allah.
Okay.
Kamar yadda muka bambanta ta wajen fata, to haka muka bambanta ta wajen launin gashi da sauransu.
Okay. Gashi. Mm.
Kin ga fata akwai sinadari da muke ce masa melanin.
Mm.
Shi yake sa mu samu kalan da muke da shi a fatar mu. To ita melanin ɗin ma kala biyu ne.
Mm.
Akwai wanda take yellow, akwai wanda take brown.
Mm.
To wanda take yellow, wato mai ruwan ɗorawa, ita ce wanda take sa mutane su zama farare. Shine yawancin turawa suke da shi da sauransu.
Eh. Suke da shi ko Laraba.
To mu kuma muna da brown.
Mm.
To yawan brown ɗinka yawan duhun da za ka yi, yawan yellow ka yawan hasken da za ka yi.
Mm.
To shi ne bambanci saboda saka shi ma ya shafi gashin. Shi ma melanin ɗin shi ne a gashin mu ya sa yayi baƙi. Eh, kuma ta nan ma za ka iya bambance jinsin mutane.
Okay.
Mutanen da suke yawancin Asia duka gashin su baƙaƙe ne.
Mm.
Amma yawancin kusan turawa dukansu ba su da baƙin gashi. Eh, sai dai ka gan shi wani kala daban ko gan shi ta wani brown ko ya zama wani mai kama da ruwan zuma da sauransu.
Mm. Eh, haka ne.
Amma ba baƙi wuluk ba. Amma ka ga baƙi wuluk yawanci ba turawa ba ne, yawanci mutanen Asia ne da sauransu, daga China zuwa Indonesia zuwa India zuwa Pakistan zuwa har ya zo mu da sauransu.
Mm.
To mu ma a cikin mu ma wanda yake da ciwo kamar na zabiya zai iya zama na shi kuma bai da wannan sinadarin.
Eh, akwai masu baƙaƙe. Mm.
To tunda bai da wannan sinadarin za ka ga gashin sa yayi fari ko ya zama yellow.
Mm.
Saboda daga baya zai iya samun ɗan sinadarin kaɗan sai ya mai da gashin ya zama ɗan yellow kaɗan irin na turawa. Ana iya samun wannan.
Eh. To.
To akwai wani mai da ya dace mutum ya rinƙa shafa gashin nasa ko kuwa?
A dama ai ana so gashin mutum ya zamana kamar yanzu misali, duk lokacin da ka bar kanka yana bushewa, yana shan iska da yawa, zai iya sa shi ma ya karye.
Kamar dai fata da yanda yanayin fata.
Eh, kamar fata ne, duk ɗaya ne. So akwai dai abin da ake magana, duk man da za a yi amfani da shi ya zama na ba mai ƙarfi sosai ba.
Ƙarfi ba ne.
Sannan kuma a dinga yawan dubawa, idan kai za ka iya gane wanne ne fi maka daɗi, kamar mai ne. Wato yana da wuya ƙwarai da gaske ce ai wannan saboda fatar mutum, yadda fatar take ta kasu kashi 16.
Mm.
A bincike na kwana na shekarun nan ya gano cewa mutane fatar su ta kasu kashi 16.
Mm.
So yana da wuya kawai mutum ya kalli fatan ka ya ce kai wannan man ya maka daidai ko wannan man ya kamata.
Mm.
Saboda yanzu misali abin da ke nufi, idan kin ɗauki mutane, a ce mutane ki raba su kashi huɗu, akwai wanda zai ce miki fatan shi yana da maiƙo da yawa, akwai wanda za a yi zama da fatarsa tana bushe.
Mm. Eh. Eh.
To kin ga mutane biyu kenan.
Mm.
To amma kuma akwai wanda zai ce miki shi idan ya ɗan mutsini fuskansa, idan taban ya warke zai baƙi.
Mm.
Akwai wanda zai ce ba zai baƙi ba.
Eh.
Kin ga mutane biyu kenan.
Eh. Mm.
Su ma biyu ko? To a cikin wayannan biyu da biyun nan, ɗaya zai iya cewa shi in kika mutsine shi wurin zai baƙi, amma kuma fuskansa yana maiƙo da yawa.
Mm.
To kin ga yana da kala na daban.
Mm.
Amma kuma akwai wanda zai ce fuskansa yana da maiƙo, amma kika mutsine shi kuma ba zai baƙi ba.
Mm.
Kin ga shi kuma ya bambanta.
Mm.
Kin ga kina da wajen guda takwas kenan already saboda wayannan.
Mm.
Sannan kuma akwai wanda fuskansa tana yawan taushewa, tana irin tamushewa, eh, tana yamutsewa da wuri.
Yamutsewa kamar tsufa.
Wayansu kuma kullum fuskansu haka take a manne.
Mm.
To kin ga su ma daban suke.
Mm.
Kin gane? So akwai wanda su kuma they have tight face.
Mm, haka ne.
So su ma kin ga suna dangantaka da bambancin su daban.
Mm.
Akwai wanda kuma wanda ake ce musu masu sensitive fuska, komai kankanta abin da suka sa sai ya zama na ya fito musu da kuraje ko ya fito musu da wani abu.
Eh. Mm.
So su ake ce masu sensitive face ko sensitive skin.
Eh.
To su ma kin ga class ɗinsu su ma daban, da mai shi da mara shi.
Mm.
To in kika ɗauki wannan, wannan yana da wannan, wannan yana da wannan, za ki samu kala 16.
Haka ne.
Saboda haka yana da wuya ka ɗauki mutum ɗaya. Shi yasa kuskure ne don wancan ta shafa wani mai kaza ka ce za ka shafa, saboda kai a gida ɗaya kamar jini ne, yadda ake samun jini, a jini wanda ake gwadawa, akwai A, akwai AB, akwai O.
Kai ma ka ce zai ma. Mm. Eh. Akwai B, akwai O.
So kala huɗu ne. To kala uku, kala huɗu ne ko uku ne? A, A, B, A, B, AB da O, kala huɗu ne.
Mm. Eh.
To kin ga a gida ɗaya ma za a iya samun duka masu huɗun. Ko ba haka ba ne?
Mm, haka ne, haka ne.
Kuma jinin wannan
Kuma duk uwa ɗaya uba ɗaya.
uwa ɗaya uba ɗaya, kuma jinin wannan ba zai ba wannan ba, wani wannan ba zai ba wannan.
Mm.
To kamar haka ne.
Mm.
To kin ga su huɗu ne kawai amma ke da wannan matsalan.
Mm.
To ina kuma mai 16? To kin ga in ba bincike aka yi ba, kuskure ne kawai ka zo ka taɓa mutum ka ce a'a, wannan man ya yi daidai kai, wannan man zai daidai da ke.
Mm. Mm.
Yadda wannan ta yi ya mata daɗi ba lallai ne wannan ta yi daidai ya mata daɗi ba.
Mm.
Haka shi yasa ko magunguna iri ɗaya za ga ana samun matsaloli. To haka ma gashi. Sai dai mutum ya ta ladube a duhu, wanda ya ga yana gyara masa baya sa gashi ya zuba sai ya amfani da wannan. A taƙaice kenan.
Eh. To bari mu ɗan koma baya kaɗan mu yi magana akan kitso.
Eh.
Shin shi kitson meye muhimmancinsa, ya dace a rinƙa yi ko kuwa?
Ai abun da ba a so a kitso, wato kitso abu ne na kwalliya.
Mm. Mm.
Kuma bayan kwalliya, mahimmancin kitso shine wato ya sa wato maintaining, ban san yadda zan kira wannan ba, wato maintaining kai ya zama da sauƙi, ba ka kashe kuɗi a sumarka da yawa ba idan kana kitso.
Tsafta. Mm. Eh.
Mata ba sa kashe kuɗi da yawa.
Mm.
Na biyu kuma ba su da wani matsala a kan idan akwai kitso.
Mm.
Kin gane?
Mm.
Na ɗaya dai al'ada ce, na biyu kuma abun kwalliya ne, na uku kuma abu ne wanda yake sa a yi amfani da kan ba tare da an kashe kuɗi da yawa ba.
Mm. Eh.
So amfaninsa kenan.
To a likitance nake nufi, ka gane?
To eh, a likitance bai da matsala.
Ba wata matsala ba za a ja wannan ɗin ba?
Matsalarsa guda biyu.
Eh, to meye matsalar?
Matsalarsa shine idan a ƙananan yara aka ja, za a iya samun ƙuraje da ake gani, wani ƙuraje da yake zama a ƙarƙashi a gefen inda aka yi kitso.
Okay.
So wannan kuma duk saboda jan gashi ne, ba kowa yake ba, wayan suna yawan yi.
Mm. Mm.
Ƙuraje a wajen masu ruwa, masu ɗiwa.
Eh.
To na biyu kuma idan an ja da yawa yakan tsinka gashi, especially ma masu ruwa retouching. So da haka yana da kuskure ne mata da ta je ta yi, me ake kiransa, shampoo ne ko me muke ce masa?
Mm. Relaxing.
Relaxer. Suka je suka yi relaxer kuma ba ta yi ko kwana 3 ko sati ba ta je kuma ta yi kitso.
Ta zo kuma.
So idan ta yi kitson already dama an yi stretching gashin kuma sun kakkare kafin ma su daɗa warkewa kuma ka je kana ja, to yana yawan tsinka su da wuri.
Okay. Mm. Eh, na gane. Mm. Okay.
Amma kitso bai da matsala ko kaɗan, abu ne na al'ada, abu ne mai kyau, abu ne komai ya abun nan da sauransu.
To a gurguje shawara Ɗaya ko biyu, mecece shawararka?
To, shawaran kenan dai, kamar yadda aka yi ta bayani, akwai abubuwa da yawa da kan sa suma ta zube, ko maza ko mata. Kuma kamar yadda na yi bayani a taƙaice cewa akwai wanda halitta ne, akwai wanda kuma cututtuka ne, akwai wanda ma kamar misali ma'askin dare ne da ake ce ma'askin dare, yadda mutanen mu suka ɗauka kan.
To, da ma'askin daren ne?
A'a, ai na ari kalman Hausa ne cewa tunda mutane sukan ɗauka da safe sun ga gashi babu, sai su ɗauka da daddare aka aske. To amma abin da yake faruwa, kamar mutum ne ya je sami saiwa a reshe, abin nan, saiwan bishiya daga ƙasa, ya sassare su, ya sassare su, suna tsaye a tsaye, amma duk lokacin da wani in taba sai ta zube. To lokacin da kake kwance ne kanka yana kan wurin da nauyi, to in kai juya sai su zube, sai a ɗauka da daddaren aka aske. To amma abin da ke faruwa, akwai garkuwan jiki ne take aiki, take zuwa ta yi, wato ta yi wannan barnan a ƙarƙashin gashin inda saiwarsa take, sai su babbata wurin. To muna da irin wannan matsalan ƙwarai da gaske, inda muke samun mutane sukan zo da ma'askin dare akan ko a gemu ko a wani wuri, kuma yakan iya aski kan gaba ɗaya. Kamar yadda mutane sukan zo wayan lokaci ma muka samu mata, bayan mace ta haihu sai kanta ya zube gaba ɗaya, shi ma muna iya samun wannan abubuwan da sauransu. Akwai da yawa.
Ok.
Eh, insha Allah.
Mun gode.
To, insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kun gamsu kuma kun ji daɗin wannan shiri da kuma shawarwari da likita ya bayar. Da fatan kuma za a yi ƙoƙari a yi amfani da su. Likita.
Assalamu alaikum.
Ni Jamila Ali Abubakar nake cewa mu haɗa a wani shirin.
Da fatan wannan shirin Lafiya Jari ya gabatar da saƙon da ya kamata ya gabatar, a ɗauka a yi amfani da shi don a zauna lafiya da kuma ƙoshin lafiya. Daga wannan shiri na Lafiya Jari za mu koma hutun nan na takaitaccen lokaci, in mun numfasa mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Ai kallo lafiya. To barkanmu da dawowa daga hutun nan na ɗan rabin lokaci. Yanzu dai za mu sake kawo muku shirinmu na gaba, wato shirin Abi Doka a Zauna Lafiya. Ga shirin Abi Doka a Zauna Lafiya tare da baristocinmu da suka saba zuwa don ba da tasu gudunmawar. Sai ku kasance da mu don ganin yau na wani maudu'i barista ke tafi da shi. Ai kallo lafiya.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Abu Doka. Shirin da ke ƙoƙarin kawo muku lamuran da suka shafi dokoki, laifuka da hukunce-hukuncen da akan zartas idan an aikata laifi. Sunana Muhammad Lawal, ni ne zan ja ragamar shirin. Kamar kullum tare da ni akwai ƙwararren lauyan nan, Barista Abdullahi Abdulsalam Bature, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano. Barista, ina yi maka barka da shigowa cikin shirin Abu Doka.
To Malam Muhammad Lawal, ne ma ina ma barka da zuwa da kuma masu kallon mu a gida da waje.
Kamar da masu kallon mu suka riga suka sani, shirin Abu Doka shiri ne da ke ɗauko laifuka mataki-mataki a tattauna cikin kowane shiri, sannan a kawo hukunce-hukuncen da akan yi akan wanda ya aikata laifin. To a wannan shirin da za mu yi yau, ko kuma shirin da ya gabata, mun karkare da tattaunawa akan abin da ya shafi kundin Penal Code, wanda na san wanda suke masu kallon mu sun san cewa mun karkare wannan da barista. To a yau a cikin shirin za mu tashi ne a sabon shafi ko kuma sabon shiri akan littafin nan na Constitution 1999 as amended. Wato yau za mu yi magana akan chapter 4, Fundamental Human Rights, 1999 Constitution as amended. Wato da Hausa za mu iya cewa muhimman haƙoƙi na jama'a da suke a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999. Barista, yau akan wannan za mu tattauna.
Insha Allah.
To menene waɗannan muhimman haƙoƙi da suke a cikin
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda Malam Muhammad Lawal ya muku ya yi gabatarwa, za mu yau mun kammala, ko kuma in ce a shirin da ya gabata mun kammala da kundin laifuffuka na Penal Code. To kuma yau in Allah ya so yadda za mu fara ne da chapter 4 of the 1999 Constitution as amended, wanda yake magana akan fundamental rights, wato wasu muhimman haƙoƙi na al'umman Najeriya. Muhimman haƙoƙi da suka shafi al'umman Najeriya. To kafin mu zo kan mu fara mu tsunduma cikin shi constitution, Zai yi kyau mutane su fahimci menene ake nufi da right, because kafin ka fara magana akan fundamental right, akwai buƙatar ka sanar da mutane menene shi rights ɗin, wato a Hausance haƙƙi ko kuma haƙƙoƙi kenan. Amma akwai littattafai na Turanci daga Black's Law Dictionary da kuma Ordinary Oxford Dictionary da kuma shari'o'i da aka gabatar a kotu wanda suka yi jawabin menene haƙƙi. Amma idan muka ce za mu tafi kan wa'annan, to kusan a yau ina jin abin da za mu yi magana kenan, ba za mu ƙara ba. Amma a taƙaice, shi haƙƙi ana kiransa haƙƙi ne yayin da ya zama, ko kuma abin da ake nufi da haƙƙi shine 'yanci da wani mutum yake da shi akan wasu al'amura. Kuma duk lokacin da aka ce ga haƙƙin mutum, to kuma akwai aiki a kansa. Domin kamar yadda shi yake da nasa haƙƙin, wani wanda yake kusa da shi a zaune, misali yanzu ni idan na ce ina da haƙƙi, to kai yanzu da kake makotaka da ni, akwai kuma aiki a kaina wanda ya shafe ka, shine na ƙoƙarin kare haƙƙinka, na ƙoƙarin mutunta haƙƙinka. Wato shine abin da ake kira interest. Kamar kusan ban san da yadda zan fassara kalmar interest kai tsaye ba. Kusan tana da alaƙa da haƙƙi ɗin a Hausance, wanda dole ne ya zama wajibi a girmama shi. Wannan haƙƙin naka wajibi ne akan kowane mutum ɗan Najeriya ya girmama wannan haƙƙin naka. Sannan kuma wulaƙantar da shi abu ne wanda yake mummuna, abu ne wanda yake mara kyau, abu ne wanda doka bata amince da shi ba. To a ɗan taƙaice, wannan shine abin da ake nufi da haƙƙi. Sannan kuma kafin ma a kai ga jawabi akan menene haƙƙin, zai yi kyau mu ɗan taɓo asalin haƙƙin, wanda asalinsa yana tattare da asalin ɗan adam gabaki ɗaya. Tun daga lokacin da aka fara halittar ɗan adam, tun a wannan lokacin aka halicci haƙƙi. Misali, haƙƙin da constitution ya fara magana a kansa a cikin wannan chapter 4 ɗin shine haƙƙi na rayuwa, cewar kowane ɗan Najeriya yana da iko ya rayu, ma'ana right to life kenan. Wato kana da ikon rayuwa, kada kuma a salwantar da rayuwan nan taka, sai dai idan za a zartar da hukunci ne na kotu a lokacin da aka tuhumi mutum da aikata wani laifi na criminal offense. Wato idan za a zartar, in kotu ta zartarwa da mutum hukunci na wani laifi da ya aikata, to kaga kenan shi laifin asalinsa yana da alaƙa da samuwar ɗan adam a doron ƙasa. Haƙƙinka ne naturally ka yi rayuwa, haƙƙinka ne naturally kada wani ya kashe ka, haƙƙinka ne naturally ka mallaki wani abu, haƙƙinka ne naturally a samar maka da wasu ko kuma wasu abubuwa da aka samar da rayuwa ta samar da su, ka zama kana amfanuwa da su ba tare da ka samu wata matsala ba. Yanzu misali, iska da ake shaƙa, haƙƙin duk mai rai ne mai numfashi ya shaƙi iska. Baya buƙatar a ce sai an rubuta ko kuma a'a sai an ba shi umarni ko kuma a'a sai an buɗa masa wani guri zai sha iska. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin haƙƙoƙi wanda suke natural, wanda babu wanda zai hana su. To su ma sauran haƙƙi na rayuwa, haƙƙi na mallakar wani abu, haƙƙi na tafiya zuwa can, haƙƙi na jawabi akan abin da mutum yake ji a ransa ko kuma jawabin ra'ayinsa, duk haƙƙoƙi ne waɗanda suke tattare da wanzuwar ɗan adam. To amma lokaci yana tafiya, lokaci yana tafiya, sai aka ga akwai yiwuwar tun daga farkon yaƙin duniya na farko aka fara tunanin ya kamata a samu wasu hukumomi, ko kuma tun a wannan lokacin da aka fara yin abin da ake cewa Leagues of Nations. Wannan League of Nations din an yi shi ne domin tabbatar da haƙƙin ɗan adam a wasu abubuwan. Da aka zo yaƙi na biyu, aka canza su daga League of Nations suka koma United Nations.
Wanda har yanzu su ake da su, ake amfani da su.
Na'am. Mm.
To kaga wannan duk an samar da su ne domin lura da haƙƙin ɗan adam.
Na'am.
To mu ma a nan Najeriya ba a bar mu a baya ba. A cikin kundin tsarin mulki na Najeriya sai aka samar da wasu haƙƙoƙi waɗanda ake kiransu fundamental rights. Kuma sun fara ne a ciki, suna ɗauke ne a cikin chapter 4 gabaki ɗayansu. Sannan kuma chapter 4 ɗin nan ta fara daga kan sashi na 33 ta kuma ƙare akan zuwa sashi na 46 a sabon constitution da aka gyara.
To barista, da yake yanzu ka yi magana akan shi wannan haƙƙin da mutane suke da shi, na lura kamar yana da faɗi sosai.
Matuƙar faɗi mako ba kaɗan ba.
To shin akwai wata iyaka da wannan haƙƙin yake da shi wanda za a iya cewa duk da faɗinsa na san ba za a bar shi haka a buɗe sakaka ba? To yana da wasu iyakoki ne waɗanda mutum.
Ƙwarai ƙwarai, akwai iyakoki mana.
Na'am.
Ai da aka ce mutum yana da ikon ya rayuwa, to kuma haka ya zama masa, ya samun masa da aiki a kansa na kada ya kashe wani.
Mm. Na farko kenan.
Na farko kenan.
Mm.
Yanzu misali mu ɗauki sashi na 33 ɗaya a cikin baka da yake cewa kowane ɗan Najeriya yana da damar rayuwa, ma'ana ba a yadda a kashe shi ba, sai dai idan za a kashe shi ne a bisa hukuncin wata kotu da ta zartar a kansa na ya aikata laifin kisa, ko kuma ya aikata laifin da doka ta tanada cewar ma damar mutum ya aikata wannan laifi kashe shi za a yi.
Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Kaga sashi na 33 ya ba da dama mutum ya rayuwa, to kuma ya ɗora aiki ne kuma akan kowa,
Mm. Kar ya kashe wani ko ya kuma, wato kowa zai kare ran ɗan uwansa misali.
kar ya kashe wani, shi ma kuma kada a kashe shi.
Mm.
Yawwa, to kaga idan ka kalli wannan ta nan ɓangaren zaka ce ai wannan ran wannan sashi ya ba da faɗi, yana da faɗi sosai, ba wanda zai kashe ni, na rayuwa ta cikin kwanciyar hankali, na fito na nemi abinci na, in koma gidana in kwanta in huta, gobe na fito na dinga rayuwa ta haka.
Mm. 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 Na'am.
To amma kuma sai ya kawo iyaka, sai ya ce ni ma kuma wannan shine obligation ɗin da yake bin right kenan.
Mm. Mm.
Lokacin da aka ce ga right akan mutum ko kuma ga right ɗin da mutum yake da shi, to kuma akwai obligation da yake bin sa a baya, ɗillin ɗillin suna tafiya.
Mm. Eh, wato an baka.
Right yana, kana takama kana da yanci, kana takama kana da iko, kana takama ga wani abu da ya kare ka, to kuma wani aiki yana bin bayan ka,
Mm. Mm. Cewa fa kuma ba a yadda ka yi kaza ba.
kai kuma ba a yadda kai abin da kake da'awar a kare ka da kansa ba.
Kare ka gaskiya ne.
To limit ɗin da wannan right ɗin yake da shi ya shigo ne lokacin da mutum ya kasa aiwatar da obligation ɗin da ke kansa.
Mm. Na'am. Kamar yaya?
Wato lokacin da mutum ya kasa kiyaye kansa daga kashe wani, ko daga yi wa wani fashi, ko daga salwantar da rayuwar wani.
Mm. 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 Mm.
To yayin da mutum ya salwantar da rayuwar ɗan uwansa mutum, ko kuma yayin da mutum ya zo ya aikata wani laifi wanda a dokokin da muke da su a Najeriya na kundin laifuffuka, idan aka samu mutum ya aikata wannan laifin kisan kai ne, to kaga shi ma dole a kashe shi.
Na'am. Mm. Na'am. Eh.
Yanzu misali fashi da makami, akwai dokoki na firearms da ake da su.
Na'am. Mm.
Idan aka samu mutum a fashi da makami ya je da bindiga ko kuma da wani makami na salwantar da rayuwar ɗan adam, idan aka kama shi lokacin da yake aikata wannan abun ko yake ƙoƙarin aikatawa, ko kuma a sun tara hanya ne sun tattara mutane sun fito da su bakin titi, sai 'yan sanda suka yi musu kuri suka kama su, ko sojoji suka yi musu kuri suka kama su, sai aka gabatar da mutum gaban kotu, ko dai ta ofishin babban lauyan Najeriya, attorney general na ƙasa kenan, ko ta ofishin babban lauyan jiha, kuma sai aka tuhumi mutum ƙarƙashin ita wannan doka ta firearms.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Doka. Mm.
To a ƙarshe za ga samu an ce aje a kashe mutum.
Mm.
Kaga ba rayuwar mutum ya salwantar ba, amma laifin da ya aiwatar, laifin da ya aikata, ko kuma laifin da aka tuhume shi da shi, laifi ne da aka tanade shi a ƙarƙashin doka cewar idan mutum ya aikata wannan laifin to ga makomarsa.
Eh, amma. Mm. Mm.
Ko dokar tana nan.
Wato an riga an yi dokar dama. Na'am.
Ko kuma a'a mutum ne kawai haka kurin suna gaddama da wani akan wani abu, ko kuma a'a ɗan saɓani da ya shiga tsakaninsu, ko kuma a'a faɗa, shikenan kawai sai mutum ya ɗauki wani makami wanda tabbas ya san cewar wannan makamin zan yi amfani da shi zai iya kisa, sai ya kashe mutum.
Mm. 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 Iya kisa. Mm.
To kaga shi ma rashin gaza aikin da wannan section, wannan sashi ya bashi, ya jawo masa cewar kuma Wannan sashen ba zai yi amfani a kansa ba, ba zai taimaka masa ba, domin ya yi ƙoƙari ya kashe wani mutum, ya yi ƙoƙari ya salwantar da rayuwar wani mutum, ko kuma ya yi ƙoƙari ya saɓa wa wata doka da aka tanada a Najeriya.
Kiyaye. Shi ne janyo masa wancan. Ba zai kare shi ba. Na'am. Na'am.
To bayan nan wannan muna magana a ƙarƙashin sashi na 33 ɗaya a cikin baka kenan.
Tunda Na'am.
To in ka dawo ƙarƙashin shi dai wannan sashi na 33 biyu a cikin baka, shi kuma sai ya zo ya ce ba zai zama laifi ba, ko kuma ba mutumin da zai ɗauka cewar an hana shi rayuwarsa ne, ko kuma an katse rayuwarsa, ma'ana an kashe shi, idan sai ya lissafo wasu abubuwa guda uku.
Na'am. Na'am.
Wato idan rayuwar tasa ta salwanta ta wayannan hanyoyin guda uku.
Guda uku.
Shi wannan section ya section 33 sub 2 sai ya jawabin wasu abubuwa guda uku.
Na'am.
Na farko sai ya ce for defense of any person from unlawful violence or for defense of property.
Na'am.
Wato lokacin da ake ƙoƙarin kare wani mutum, lokacin da ake ƙoƙarin kare wani mutum wanda ake ƙoƙarin a kashe shi, ko kuma ake ƙoƙarin cutar da rayuwarsa ta haramtacciyar hanya, ko kuma a'a dukiyarsa ce ake ƙoƙarin a lalata masa ita, ana ƙoƙarin kare kansa ne, kare shi ne daga wannan dukiyar.
Na'am. Yake ƙoƙarin kare kansa.
Wala Allah jami'an tsaro ne suke ƙoƙarin kare shi, wala Allah shi ne yake ƙoƙarin kare kansa.
Na'am.
To idan a ƙoƙarin kare kan nan nasa ya salwantar da rayuwar ɗan uwansa, to kuma ba za a ce ya kashe wancan ya hana shi rayuwa ba.
Yaran. Na'am. To barista, shi ma wancan da ya zo, misali idan na fahimci bayanin, ana magana cewa kamar mutum ya yi yunƙurin, kamar mu ɗauka misali ɓarawo ya zo zai sata, mutum ya ƙoƙarin ya kare dukiyarsa don kar a ɗaukar masa.
Na'am.
Garin ƙoƙarin kare dukiya ya amfani da wani makami, wala Allah ya kashe ɓarawon da ya zo gidansa.
To amma sashen sai ya ce idan an yi amfani da reasonable force, wato wani ƙarfi wanda yake wanda reasonable, ko a dokar dai ba a fassara shi, ko a common a dokar turawan ba a fassara shi ba, an bar mutane ne da abin da suke ɗauka mai reasonable.
Na'am. Ya kamata. Na'am.
Misali yanzu 'yan fashi ne suka shigo gidan mutum da bindiga, ka gansu suna da bindiga. Idan mutum ya ɗauki wani sanda ya doke wani daga cikinsu, wanda a garin dukan nan nasa su suka gudu, shi kuma wanda ya daka ya mutu, ai ba za a ce ya katse rayuwar wannan mutumin ba, domin dama da ya shigo gidan ya shigo da niyyar aikata wani laifi ne wanda doka ta hana shi ya aikata, ga kuma bindiga ma a hannun shi.
Kuma ga bindiga ma a hannunsa an
Ko kuma a'a zuwa aka yi ana ƙoƙarin dukiyar mutum ce aka zo za a ƙwace masa ita ta ƙarfin tsiya, ba ta halattacciyar hanya ba. Ƙoƙarin kare kansa da kar a ƙwace masa wannan dukiyar sai ya salwantar da rayuwar mutum a cikin nan. To shi ma nan gurin akwai togaciya. Constitution ya ce tun da wanda aka kashe ya zo ne zai kashe mutum, ko kuma ya zo zai lalata dukiyar mutum, shi kuma mai wannan dukiyar yana ƙoƙarin kare kansa ne daga ƙwacewar dukiyarsa, shi sa har rayuwar wannan ta salwanta, to ba za a ce shi kuma ya aikata laifi ba.
Na'am. Dankali. To barista, gashi mun koro jawabi, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu.
To
Dole a nan za mu gintse mu haƙura zuwa shiri na gaba idan Allah ya nuna mana. Masu kallon mu, gashi dai mun gangaro kuma mun fara a cikin wannan sabon kundi da muka ɗauko bayan gama kundin Penal Code, kuma lokaci ya riga ya cin mana.
Allah Ubangiji ya kai mana rai lafiya.
Dole a nan za mu datse ko mu naɗe tabarmar shirin zuwa shiri na gaba idan Allah ya yarda. A madadin babban baristanmu, barista,
Wai babban barista, eh bature ne kawai.
to ni da na gabatar da shirin, Muhammad Lawan, nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.
Da fatan cikin wannan shiri na Abu Doka, wadda masu iya magana ke ƙarasawa da a zauna lafiya, ya gabatar da saƙon da ya kamata ya gabatar kuma an ɗauka. Domin kin san al'amari na yau da kullum, idan ba ma biye wa doka da ƙa'idoji na zamantakewa don mu zauna lafiya, abokananmu su kasance cikin farin ciki da mu ma mu kasance haka, sai ki ga akwai matsala.
Gaskiya.
Amma godiya ta musamman ga su baristocin da suke zama su feɗe mana birin har bindi dangane da abin da ya fi doka.
Baristocin. Kuma wato ka san abin ma sai ka ga kamar ashe komi na da dokan shi.
Ah, sosai kuwa.
Hatta yanda za ka yi tafiya akwai yanda doka ta shar'anta maka da ka yi ta.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske akwai. Da akwai tafiyar da idan kana yi yanzu haka akan hanya, ana ganin ka sai ga ana kaucewa.
Za a ce wannan ba lafiya.
Ba lafiya ba. To masu kallon mu, da fatan za a bi dokan a zauna lafiya. Daga wannan shiri na Abu Doka za mu tafi hutun takaitaccen lokacin kamar da muka saba. A kasance tare da mu.
To da wannan hutu ne za mu sake tafiya shirinmu na gaba, wanda shi ma kamar hutun ne. Shirin mu shakata shi ne shirin da zai zo muku a akwatunan talabijin ɗinku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kullum sai zagaye hannu kuma a bayan fage kake tsayawa, matsalar abin kenan a cikin.
Ai mu sai da shaƙatawa. Sai da shaƙatawa. Wata rana za a gan mu.
So shi kenan, ga shirin mu shakata kamar yadda zai zo muku, sai a shakata lafiya.
Bello Vocal. Collabo ne wannan na aminanka. Mangado, Babson, Ali Jita.
Nana, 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 Nana amarya ce, Nana amarya, Nana amarya, Nana amarya, Nana amarya ce, Nana kin dace, aure alfarma ce, Bello kalan gwanki. Nana amarya ce, Nana kin dace, aure alfarma ce, Bello kalan gwanki. Su sinadari, su sinadari, su sinadari, su daɗari, su da sukari ke nazari. Nana amarya sarauniya, su sinadari, su sinadari, su sinadari, su da sukari, su da marmari ke nazari. Nana amarya sarauniya.
Bello ni ma na dace, Nana yau matata ce, mai share hawaye na ce, Nana ta ‘yar asali ce, ƙaunar mama na ce, kan santa na kwarkwance, mai yi mini gata ce, matata kyakkyawa ce.
Nana amarya ce, Nana kin dace, aure alfarma ce, Bello kalan gwanki.
Ga shawara ku ma'aurata, ku zama masu amfani da ita. Ni mun ga saurayi mijin 'yan mata, mun shaida auren ku mun tabbata. Ku zama ya sanna ku kyautata. Nana amarya ce, Nana kin dace, aure alfarma ce.
Nana amarya ce, Nana kin dace, aure alfarma ce, Bello kalan gwanki.
Bello Bukal gani, Nana amarya gani nan tafe, lokaci yau yayi, yau babu batun juyayi. Murnar biki yau muke yi, ku riƙe juna ba shayi, bi soyayya ƴar yayi, Adamu Babson ne ni.
Zama na aure yana da daɗi, zama na aure mai sa nishaɗi, aure mai ni'ima da faɗi, ango amarya suna zumuɗi, zama na sirri da babu kauɗi, farin cikin angwaye amare, ai ba kamar randa an ka tare, in 'yan biki sun ka kai amare, kowa ya watsa ya bar ku tare, zaman ku in kuka so ya ɗore, gida na aure kala-kala ne, wa'yansu za su yi walwala ne, wa'yansu ko na yin sakaci ne, wa'yansu na tona sirrika ne, wa'yansu na cin amana ta aure. Wayo soyayya da daɗi, Nana amarya ce, Nana kin dace, aure alfarma ce, Bello ya zama angon ki.
Yeah, a true love song dedicated to Bello Hassan Bokal and his beloved wife, Nana Hassana. For real.
To masu kallon mu, da fatan an shakata, ni ma bari ɗan warware hannun riga. Bayan wannan shiri na mu shakata, yanzu za mu shiga shirin sana'o'inmu inda aka saba tattaunawa dangane da abubuwanmu na yau da kullum wajen neman arziki, sana'o'i.
Jama'a masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na sana'o'inmu da ya saba kawo muku tattaunawa da masu sana'o'i daban-daban. Shiri ne da wannan gidan talabijin ya ƙirƙiro da nufin hira da masu sana'o'i daban-daban da nufin jin irin gwagwarmayar da suka sha a rayuwa har suka kawo matakin da suke kai a yanzu. Wala Allah ko ya zama darasi a ga matasa 'yan baya waɗanda suke zaman banza da kashe wando. Aliyu Garba Bala sunana da saba gabatar da shirin a duk lokaci irin wannan. Da fatan za a kasance tare da ni domin ganin yau wace shahararriyar sana'ar muke ɗauke da ita. A kasance tare da mu. Malam, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanka da wani lokaci.
Barka dai.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Za ka gaya wa masu kallo sunanka da kuma tarihin rayuwarka amma a taƙaice.
A takaicen takaitawa, sunana Idris Ismaila Aliyu wanda aka fi sani da Yarima One.
Na'am.
Yauwa, na kasance ina wannan tuƙi tsawon shekaru.
Eh, kafin ka zo maganar tuƙi, maganar tarihin ka, makaranta da an haife ka kaza da sauransu.
Na yi makaranta primary, secondary a Islamiyya wajen su Malam Kwatano. Na yi karatun Arabic a nan Takai. Har na gama na zo na fara harka ta kasuwanci.
Na'am, ya maganar karatun boko?
Karatun boko na yi har zuwa secondary school.
Na'am. To kasancewar wannan fili mukan tattauna ne da masu yin sana'o'i daban-daban. Wani zai ce ya ganka a mota. Wace irin sana'a kake gabatarwa yanzu?
Gaskiya ina da sana'a da nake yi, ina sana'ar kasuwanci ne. Ina harkar gwanjo.
Na'am.
To sanadin ƙonewar kasuwa, na yi harkar gwanjo, na yi harkar dutse. To sanadin ƙonewar kasuwa da ya zamana babu komai ya ƙare, na zo na dawo na koma harkar tuƙi.
Na'am.
To alal haƙiƙa na kai tsawon shekaru 8 kenan yanzu ina yin tuƙi daidai gwargwado. Ina harka da 'yan kasuwa, ina zuwa ina dawowa.
Na'am. To kafin mu zo nan, shin kafin ka shigo sana'ar tuƙi, dama ka iya mota ne ko dama kan ɗan taɓa wancan harkar sai da gwanjo kuma ka zo ka taɓa harkar tuƙi?
Dama ina kai mai gidanmu kasuwa.
Da motar gida?
Idan za mu tafi kasuwa da motar gida, haka za a sa a koya mana mota. To muna kai sa kasuwa. Daga lokacin kuma da kasuwancin ya zamana babu, sai muka dawo muna na fara ɗiban fasinja in taho Kano.
Na'am, daga wane gari kenan?
Kaduna, Zaria haka daga Jos.
Na'am.
Zan taho Kano, Kaduna, Zaria haka dai da sauransu gurare daban daban.
Na'am. To tsawon shekarar ka nawa yau a cikin wannan sana'a ta tuƙi?
Ban wuce shekara 8 ba.
Shekara 8. Tsawon wannan shekaru 8 da kai a tuƙi, me za ka iya cewa ya fi komai wahala a sana'ar tuƙi?
Eh to gaskiya abin da yafi komai wahala da direbobi suke fama da shi da tashin hankali a tuƙi, baya irin ka gama wahala ɓarayi su tare ka su ƙwace kuɗinka ko su ɗebi kayan mutane a mota, wanda kuma har yanzu muna kai kukanmu gurin gwamnati don ta ɗaukan mana mataki akan guraren da ya kamata a saka security saboda kare lafiyar jama'a ba a saka ba.
Na'am.
Kamar mu hanyar Jos nan dajin Jingir haka da sauransu, hanyar Kaduna su Kudaru, hanyar Minna da sauransu, duka akwai guraren da ɓarayi suke tarewa wanda za ka zo ka ɗebo fasinja ka zo ko da kuɗin mutane ko da kayan mutane, wanda da suna ƙwace kuɗi ne. Yanzu har ya kai ga idan ba kuɗi za su ɗebi kaya, idan da mata da suka musu a motar za su ɗebe su.
Subhanallah.
Ko shekaran jiya ma mun samu wannan matsala.
Na'am, wato wannan shine abin da abin da ya fi akan sana'ar tuƙi.
Shi ne ainihin ni abin da ya fi damuna a kai akan sana'ar tuƙi.
Na'am.
Musamman yanda an kasa ɗaukan mana mataki a hanyoyin da muke bi saboda ana tare mu a cutar da mu a ɗebi dukiyoyin jama'a. Yanzu wallahi shekaran jiya an ɗebi kayan wani Baba Haruna da wata mata, an ɗebi kayansu kuma jarin shi kenan abin da suke da shi an ɗiba. Kai direba an kwashe kuɗin da kake da shi.
Na'am.
Kaya in ba mai kaya a ciki an ɗebi kaya an tafi da shi. An kashe mana mutane da dama.
Amma har yanzu ba a ɗau mataki ba. Guraren da ya kamata a sa security da za su riƙa lura da waɗannan abubuwan an ƙi a saka.
Na'am. To idan mutum zai fara tuƙi, wane irin matakai ya kamata ya bi?
Kuma eh, so matakin farko idan kana so ka fara harkar tuƙi, sai ka yi yaron mota. In baka da wanda zai koya maka mota, kamar in bus ce za ka yi conductor, kana ɗibar fasinja, ka kira fasinja a saka su a mota, a haɗa kuɗin moto a tafi wani gari haka a je a dawo.
Kamar ya yaron mota?
To yanayin zamantakewar ku da kai da mai gidan, in ya fahimci aikin kake so ka iya, sanadin haka zai iya koya maka moto.
Na'am.
In ya koya maka moto har ka kai matsayin direba, ya riƙa baka motan nan yana nuna ka kana zuwa kana dawowa har jama'a su gane cewa ka iya mota. Tun da ya ɗauki motar ya nuna ka, duniya ta san ka iya mota, sai a baka mota ka zama cikakken direba.
Na'am. Wannan su ne matakan da mutum
Su ne matakan farko da mutum zai zama direba, ko na ƙaramin mota ko na babba.
zai bi zai zama direba. Na'am. Wai shin akwai wani bambanci ne tsakanin direban ƙaramin mota da kuma na babban mota?
Akwai bambanci.
Menene bambanci?
Alhamdulillah, saboda ka ga ita babbar moto, tirela da sungul da tifa da wannan har izuwa kan bus, Ion, Model F, Isuzu Warrior, 2Y, har izuwa kan Opel Vectra da waɗannan sharon-sharon ɗin na zamani da duk ake amfani da su.
Na'am.
Su waɗannan ƙananan daga kan sharon zuwa Vectra zuwa abin da ya ƙasa duka tuƙinsu ɗaya ne.
Abin da ya dai ƙasa.
Yauwa, sai dai yadda ƙaramar moto irin wannan za ka shiga kwana da ita, waccan ita sharon baka isa ka shiga da ita ba, dole sai ka saurara tukunna saboda girmanta. To ita kuma tirela, yanayin yadda babbar mota tsakanin tirela da sungul akwai bambancin tsayin bodi.
Babban mota.
Yadda za ka zo da tirela sai ka buɗa dole ka koma wancan hannun sannan ka naɗe steri ka dawo. To amma ita kuma sungul ba wai sai ka yi wannan buɗawar yadda za ka buɗa da tirela ba. In ka zo overtaking ma akwai bambanci, tsawon tirela ya fi na sungul da yanda za ka wuce moto kafin ka dawo akwai bambanci. Ita kuma sungul ba ta kai ta wannan tsayi ba.
Amma ji nake yanzu misali wanda ya iya tuƙa irin wannan motar taka, kana nufin ba zai iya tuƙa tirela ba kenan? Misali ace wannan kawai na iya ce, ai ga tirela in aka kawo ba zan.
Eh, abin da zai sa za ka iya mota, amma abin da zai sa dole sai an nuna maka wasu abubuwa saboda tirela akwai automatic giya 12 tana canji da kanta kamar irin ta Dangote ɗin nan. Wanda kawai in ka sa a drive za ta riƙa canja kanta ne ta yi selecting. In ka zo inda za ka tsaya za ta riƙa selecting ta dawo normal iya giyan da kake so a maimakon kai ka riƙa selecting da kanka.
Ta rage kanta.
Ita kuma manual dole sai ka jera ta giya ɗai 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 12. To dole sai an nuna maka yanayin yadda za ka arrangement ɗin giyar wani daga huɗu, idan ka gama jera giya huɗu sannan ka zo ka danna fin ka ƙara jera huɗu, ka ƙara danna fin ka zo ka jera su su zama 12. To a yadda ka jera su ɗin nan akwai step by step ne, step na ɗaya, na biyu da na uku.
Ita kuma wannan ƙarama fa ya take?
Ita kuma wannan giyoyinta biyar ne, reverse shida. Za ka jera su ne kawai tuƙi duka normal, duk ƙaramar moto in ka iya ta, ƙaramar moto za ka tuƙa ta normal saboda giyoyinta duka iri ɗaya ne. Bambancin reverse, wata tana zuwa reverse ɗinta tana da fin. Dole idan yadda za ka sa reverse ɗinta ta baya in baka matsa fin ba ba za ta shiga ba. Ko ka yi haka ka ja ta baya ba za ta shiga ba sai ka matsa fin ɗin nan.
Na'am.
To amma wata kuma tana zuwa reverse ɗinta a gaba inda za ka sa giya one in ka matsa fin ɗinta sannan ka zira, to sannan za ta shiga reverse.
Tsawon wannan shekaru da ka yi a cikin harkar tuƙi, idan na tambaye ka menene ƙalubale a harkar tuƙi, me za ka ce?
Eh to ni iya ƙalubalen da na fuskanta a harkar tuƙi gaskiya kaman bai wuce tarewar hanya ba. Ɓarayi da suka ɗan samu a gaba haka.
Eh.
Sa'annan kuma don gaskiya tuƙi Allah ya kare ni, ni ban taɓa accident ba.
Allah sarki.
Ban taɓa buge mutum ba. Ba wani abu da ya taɓa faruwa da ni wanda zan ce wannan jaraba. Duk abun da Allah zai jarabta ni da shi yakan zo min da sauƙi. Gaskiya ni ban fahimci abin da ya wuce tarewar hanya ba kurum.
Na'am. Kai wannan dai shine ƙalubale a wurinka.
Eh, eh, tunda akwai
Na'am. To kamar misali tsakanin mai mota da kuma kai balas, wannan ma za ka ga ana yawan samun ƙorafi da sauransu. Za ka tara kuɗinka, ka siya wa mutum mota don ya ƙaru, kai ma ka ƙaru, kowa ya abun nan.
haka ne.
Amma sai ga wani lokacin an fi samun matsala daga ɓangaren direbobi, sai ka ji mai mota yana kukan cewar An yi sati kaza, wata kaza ba kawo balance ba. Me yake kawo irin wannan?
Eh to gaskiya saboda Allah, akasari abin da yake kawo cin balas, wani son zuciya ne, amma wani kuma ya karɓi motar bai san yadda zai yi aiki ya samu kuɗin ba ne.
Mm. Mm.
Akasari mafi yawanci mutum zai cire kuɗinsa ya sai moto ya ba wa direba.
Mm.
To shi kuma kafin mai mota ya samu ₦100, direba ya samu ₦200.
Mm.
To zai gani lokacin kafin ya yi ƙoƙari, in sati ne wani yana karɓan balas sati, wani sati 2, wani sati 3, wani wata ɗaya.
Mm.
To kuma wani za a yi ƙa'ida, saboda ya kamata dama kafin direba ya karɓa mota a hannun mai moto su yi ta da ƙa'ida.
Mm. Mm.
To wani yana ya daɗe a ƙasa bayi da mota, yana ƙoƙarin ya samu mota ya fara aiki, kawai sai ya je da an ce ga mota an sa balas ya yi yawa, sai ya je ya karɓa motar nan saboda ya daɗe ba aiki a hannunsa.
Mm. Mm.
To yana fara aikin nan kuma sai ya gagara biyan wannan balas saboda balas ɗin ya yi yawa.
Mm.
Lokacin da zaka ba mutum moto, idan kuka yi maganar gyara, yana da kyau ka sa masa balas daidai misalin yadda zai iya nemowa ya baka.
Mm. Mm.
Idan ka saka mai, na farko ba zai riƙa ɗaukan ɗani yana bayarwa a kashe moto ba.
Mm.
Na biyu, kuɗinka ba zai yi ciwon kai ba.
Mm.
Zai yi ƙoƙari duk lokacin da wata yayi ko sati ya ɗauki haƙƙinka ya baka, saboda ka sa masa kuɗi daidai wanda zai iya biyan ka.
Mm. Mm.
To amma idan ka sa masa kuɗi da yawa, zai sa baƙin ciki, wasu gyararrakin ma ba zai yi ba.
Mm.
Motar za ta lalace ta mutu, kai baka kai wannan lokacin da kake so ba saboda ka zuga masa kuɗi.
Mm. Wato abin da wato kamar tsawwalawa da su masu mota suke wa direbobi wani lokaci shi yake kawo Okay, na gane.
Mugunta. Tsawwala ma direba da mai mota zai yi shi yake kawo mugunta.
Mm.
Amma ni na yi harka da mutane da yawa waɗanda ba su tsawwala min ba, wanda ta kai ga har na sayi injin da kuɗina na sa wa motarsu.
Mm.
Zan sayi tayu da kuɗina in saka wa motarsu.
Mm.
Wanda duk wanda muka yi harkar muka rabu da shi zai zo yana buƙata mu ci gaba.
Mm. Na'am.
Yauwa.
Mm.
Kamar Alhaji Abubakar, Alhaji Abubakar Ibrahim Adam, mai kamfanin agoguna, daraktansu da yake Jos.
Mm. Mm.
Mun yi harka da shi. Mun kai wani lokaci wanda na ƙaru da shi sosai, tunda na ci motoci sun kai guda uku a hannunsa, wanda ya sa mun kuɗi daidai misali.
Na'am. Eh to wannan ya ba kawo mu ga wane irin nasarori ka samu? Sai ka haɗa su duk a ciki wannan.
Eh gaskiya saboda Allah, a cikin nasarorin da na samu tsawon wannan shekarun ina tare da shi, gaskiya na samu nake harkar tuƙi daga iya wannan shekarun, shine mai gidan da na fara zama da shi kafin wani.
Tsawon wannan shekaru 8 da ka yi. Kake harkar tuƙi ma gaba ɗaya.
Na samu motoci sun kai guda uku a hannunsa, sannan kuma na samu fili a wajensa wanda har na gina gida a wajensa.
Mm. Mm.
Sannan kuma na zo na yi harka da wani shi ma Naziru, ana ce mai Naziru Kaugama, wanda shi ma ya taimaka min daidai gwargwado.
Mm.
Na samu motoci shi ma sun kai guda uku a wajensa, ɗaya bayan ɗaya.
Mm.
Yana adashi ne haka, ya taimaka min ƙwarai da gaske saboda rashin wasa da bana yi. Duk motar ta kai ga idan yana zuwa Kwatano, duk motar da ya je ya kawo, in dai ina buƙatar moto a hannunsa, to ko da kuɗi ko ba kuɗi zan ɗauka.
Mm. Yanzu in tambaye ka, motar wa ye a hannunka, motar ka ce ko kuma ta mutane ce?
Mota na ne.
Taka ta kanka.
Eh,
Da lokacin da ka fara
lokacin da na fara ba mota na ba ne.
ba motar ka ba ce.
Eh, ba mota na ba ne.
Mm. Na'am. Yanzu aƙalla na san ba ita kaɗai ce da kai ba.
Eh, yanzu haka ina da motocin sun kai kamar guda biyar. To amma a yanzu haka na siyar da su saboda ina buƙatar asset ɗin da ko da yaushe zan riƙa ganin shi, sai na sayi gida.
Naka. Wato kadara.
Yauwa, sai na sayi kadara ta gida wanda ko da yaushe ina zuwa na kalla, yana nan a ajiye a ƙasa.
Mm. Na'am.
Dalilin da ya sa na siyar da motocin kenan saboda tension ya ɗan mun yawa. Shi ma mai gidan da na riƙe mai manajan director, shi ma yanzu mun rabu tun da na kama wani matakin daban.
Mm. Na'am.
Ya yi ƙoƙari ya mun free, sai ya bar ni na ci gaba da harkokina.
Na'am. Wato yanzu in ban yi azarbaɓi ba zan iya cewa a wannan sana'a tun lokacin da ka fara ba ka da motar kanka, yanzu kana da motar kanka kuma ka yi gida.
Ƙwarai daga motoci ma kai.
Ka yi motoci kuma ka yi na'am.
Na yi motoci sun kai kusan guda biyar kuma na zo na mallaki gida.
Mm. Mm. To mece ce shawararka ga matasa musamman wani in ya ganka ma ya ce ai wane direba ne, sai kaga yana nema ma ya rena ka saboda shi ya yi karatun boko ko wani abu da yake hange. Wane irin shawarwari kake da su ga irin wannan matasa?
Eh to gaskiya ina ba wa mutum shawara akan duk irin mutumin da ka gan shi kar ka wulaƙanta shi ko da shushaina yake yi.
Mm. Matuƙar yana sana'a.
Saboda ita sana'a, ita sana'a ba a raina ta, ba a raina ta.
Mm. Mm. Mm.
Saboda Mai matakin sana'a yakan iya kaiwa kowane irin matsayi ne a gurin Allah. Allah yana iya ɗaukaka mutum ta kowace irin hanya matuƙar kana yin sana'ar. Saboda shi Allah inna lizzatin lillahi jami'an shine yake ɗaukaka bawansa ta irin yadda ya ga dama. To in dai kana yin sana'ar, insha Allahu Allah zai iya kawo maka ɗaukaka.
Na'am. To a ƙarshe ko kuma kafin mu ƙarƙare, akwai wata magana da nake so na yi maka duk a cikin wannan sana'a taku. Shine wai maganar tsere, ga mutum yana gudun wuce sa'a da mota, yana wasa da rayuwarsa da sauransu. Shin da gaske ne ana samun irin wannan? Dan sai ka ji ana gaya mana cewa wai har sai a samu fiya wota a soka masa allura a rataye, idan ka taho daga Jos kafin ka zo Kano idan ya ɗige to kai ba ƙwararren direba ba ne.
Gaskiya,
Ya gaskiya wannan al'amari yake?
eh gaskiya ba gaskiya ba ne haka.
Na'am.
Da dai farko farkon lokacin fitowar motar an samu akasi na guje-guje. To akwai ciyaman ɗinmu Alhaji Bunu, shi ne ya ƙirƙiro abin da aka daina gudu. Ana gudu da yawa, ana accident, ana mutuwa. To lokacin da ake wannan abun sai ya ƙirƙiro wani abu. Sai ya rubuta number waya. Ya ce duk fasinjan da ya shiga mota idan aka wuce 120 ga number wayan ciyaman ya kira shi. Da ana lodi first come first serve ne zuwa Kano daga Jos. Duk wanda ya riga zuwa shi ne da lodi. To sanadin wannan accident ɗin ya yi yawa sai ya ƙirƙiri maganan cewa duk wanda ya yi lodi za a yi number 1 to 50 haka.
Na'am.
Idan kai na 50 ka tashi ka riga na ɗaya zuwa, to za ka jira shi in na 50 ɗin ne ya zo sai ya yi turn one ɗinsa kafin kai lodi.
Na gane.
Idan kuma ka wuce 120 ga number waya a kira ciyaman a gaya masa.
Na'am.
To dalilin da ya sa aka daina wannan mace-macen, amma maganan a ɓula pure water da allura in aka sake shi ai ba zai zuba ba.
Alhamdulillah. To an ce wai yana ɗisan nan da kaɗan da kaɗan kafin ka zo idan ya abun nan ya ɗige to kai fa ba ƙwararre ba ne.
Ƙwararren direba ba ne, ba gaskiya ba ne.
Eh. Eh.
Sai idan ka ɓula pure water for example, in ka ɗaga shi haka to za ka iya zuwa Lagos ma ka dawo bai gama tsiyayewa ba ai, saboda ba a mar hanyar da zai zuba ba. Ka ɓula pure water da allura ka ɗaga shi ka riƙe shi haka, za ka iya zuwa Lagos ka dawo bai gama tsiyayewa ba saboda ba a mar hanyar da ruwan zai zuba ba.
To gaskiya ne. To a ƙarshe wane fata kake da shi?
Gaskiya ina wa 'yan uwana fatan alkhairi dukkansu wanda bayi da azama da lura da riƙon amana a game da harkar da yake yi to ya ƙara ƙanƙamewa ya riƙe saboda Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ya sada kowa da rabonsa na alkhairi.
Amin, amin.
Yauwa ina miƙa godiyata ga waɗannan masu gida nawa kamar Alhaji Abubakar Ibrahim Adam da ya zama na jigo a game da wannan tafiya tawa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ɗaukaka dukiyarsa. Kamar Alhaji Naziru Kaugama shi ma ya min hidima ga wannan al'amari da su Haji Sayyida Baba Kande, Allah ya saka musu da alkhairi.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske da ka ba mu lokaci, duk da na ga kan hanya kake muka tsai da ka da kai muka tattauna da kai a cikin wannan shiri.
Na gode.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
Madalla. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
To jama'a masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance da wannan bawan Allah direba. Kun ji irin gwagwarmayar da ya sha a rayuwarsa kafin ya kawo wannan mataki. Da fatan hakan zai zama darasi ga matasa musamman masu zaman kashe wando. Ƙarshen shirin na wannan lokaci kenan. Aliyu Garba Bala sunana, nake fatan za a ci gaba da kasancewa da Arewa 24.
To Hausawa suka ce wai da zaman banza gwamma aikin kishiya ko me? Ka yadda?
To gwamma aikin kishiya aka ce, amma dai gwamma dai aiki ko ba yawa.
Ko? To ai kishiyan ma an kai ta biya ka ko kaɗan ne, ai gwamma aikin kishiyan ko?
To ai gwamma shi.
To gwamma shi akan zaman banza.
Ƙwarai da gaske.
To da fatan dai wannan shiri yana tasiri musamman ga matasa don a samu a rage zaman banza a cikin al'umma wanda shi yake haddasa abubuwa da yawa. Ka san in kana zaune baka komai sai zuciya ya ta saƙa maka ka ce yau bari kai wannan, gobe kai wannan.
Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa, sosai.
Allah dai ya kiyaye.
Ai shi ne Bature yake cewa wai an empty mind is a devil's workshop.
Devil to haka yake bature.
To kin ga yana samu ya ga wannan tunanin naka ba yadda yake sai ya saƙa maka wani abu. To in mutum ya je ya yi wani abun da ba daidai ba sai an kama shi sai ai sharrin shaiɗan ne.
Sai ka je.
To sharrin shaiɗan shi ya zo ya baka shawara?
Haka yake.
Mutum Ya san yadda zai yi amfani da tunaninsa kawai shine. Allah ya samu dace.
To da fatan za a kiyaye kuma za mu dace a cikin abubuwan da muke yi. Lokaci ne kuma da za mu je mu ɗan numfasa mu huta, mun dawo sai mu ci gaba da gabatar da wannan shiri na Gari Ya Waye. Ku kasance tare da mu.
To da fatan an samu an numfasa da wannan hutu na takaitaccen lokaci. Bayan shi yanzu kuma za mu tsunduma cikin inda ta saba tsunduma, rumbun na rahotanni.
Ka san daɗin abin mun taɓa kawo musu rahoto akan wannan rumbun. Ka san akwai wata rana da muka je wani gari ko Daburau ne?
An kawo musu. Daburau.
Daburau.
Ƙwarai da gaske.
Muka tsunduma cikin rumbun gaba ɗaya muka kawo rahoto.
An gama.
To daɗin abin an taɓa kawo, an san meye rumbun.
Eh, wannan rumbun na hatsi ne. Wannan kuma na rahotanni.
Rumbu rumbu ne ai.
An gama.
Wataran dai za mu tsoma ka mu ga yadda za ka ciro rahoto guda ɗaya a cikin rumbu.
A ni ai yanzu ma tsunduma zan yi ciki ai.
To shi kenan.
Sai dai ba su gani ba ranar da kuka nuna musu kuka nuna musu.
Ai a ran da muke so mu ganka, wataran za mu sa ka a kamara mu ganka a cikin rumbun.
An gama. An gama. Haka yake.
Haka yake.
Yawwa. Da masu kallon mu ga yadda rahoton ya kasance. Ai kallo lafiya.
Dam ruwa ne wanda ake amfani da shi ta fuskoki da dama. Daga farko dai mun sani dam aka yi amfani da shi wajen noman rani. To ta kai daga baya ma duk lokacin da aka ce damuna ba ta yi kyau ba, to ana amfani da ruwan dam wajen ci gaba. Idan ruwan damuna ya ɗauke, to akan yi amfani da ruwan dam wajen ci gaba da shayar da shuka ruwa kafin amfani ya samu ya ƙarasa. To bayan wannan akwai wata babbar sana'a wadda ake yin ta a cikin dam, kuma wanda abu ne wanda ya yi shura kuma ana samun alkhairi. Ko ban faɗa ba dai na san za ku canki kowace sana'a ce, saboda haka ku biyo mu ku ga menene wannan abin da ake yi a dam bayan noma.
Alhamdulillah, mu kan gaskiya tsakani da Allah, mu mahimmanci wannan dam a gare mu yana da mahimmanci sosai, domin yana taimakawa wajen aiwatar da sana'a ta ɓangaren shi kansa kifin, sannan kuma yana taimakawa wajen yin noma da wannan ruwan. Sakamakon wannan ruwan duk rijiyoyi wanda suke na gonaki ana ɗan samun ruwa a cikinsu, hakan yake taimakawa ake yin noman rani.
Na farko dai wannan dam alhamdulillahi muna samun ƙaruwa ta fanni da dama, ta ɓangaren noman rani da kuma kamun kifi. Tun da muke da wannan dam alhamdulillahi ina da albarka ta ɓangaren kifi, saboda duk da madaman Kano wannan sunan shi Audu Bako ne mana wannan dam. Duk da madaman Kano ba dam ɗin da ake samun karfashe irin wannan dam ɗin namu. Kuma wannan dam a koda yaushe ana so a cikinsa dare da rana, daidai da minti 5 wannan dam baya huta, a koda yaushe ana so a cikinsa alhamdulillahi, kuma bai taɓa ɗaukewa ba. Kuma wannan dam aƙalla ba a ƙasar ba ya ɗauki kimanin a iya na sanin, duk da cewar ba wai gani a rubuce ba, amma a na tunanin ya kai kimanin shekara 47 wannan dam ba taɓa yin ƙafan kifi ba alhamdulillah, kuma bai taɓa karya ba.
Gaskiya alhamdulillah ba abin da za mu ce da shi don ya taimaka mana 100%. Ya riƙe mu da mu da ƙannenmu da 'yan uwanmu da yayyenmu har da iyayenmu gaba ɗaya muna cin abinci a ƙarƙashinsa.
Ni na san mahimmancin wannan sana'a domin ina yi, ita ta ce ta benefit ɗina na kasance na zama kamar wani abu. Domin me na ko ba komai na tsira da mutunci na, na kuma tsira da ainihin wato abubuwa wanda yake ko ya sabga take, maimakon in ce wani ya min, ni zan yi wa kaina. Alhamdulillah.
To ita dai daman dogaro da kai, duk wanda ya dogara da kansa a sana'a, to ba abin da zai Allah sai dai ya godiya da ya samu kansa a wannan lokaci. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya daɗa haskaka mana wannan ruwa da lafiyar mu da abin da za mu ci a kullum.
Wannan sana'a da a ce matasanmu za su gane, su ba da hankali da ƙoƙari a kanta, saboda tana da rufin asiri a cikinta.
Na farko dai zan kira matasa kan cewar yanzu an shiga wani yanayi na cewar a sana'a koya take kamata a riƙe ta, kaɗan tana magani babu bata maganin komai. Tun iya tasowa ta aƙalla ba a ƙasar ba na kai kimanin shekara 34 ba sana'a da na sani irin wannan sana'ar dam. Da ita ne karatuna, na yi sakandare, na zo na yi NCE da wannan sana'a tawa, kuma na yi aure. Iyali na ina ga ina da aƙalla ba ƙasar ba ina da yara wanda na haifa a cikina guda 4.
Da kuma wannan sana'a na same ta. Da haka ina kiran matasa da Allah a daure, duk inda sana'a take a riƙe ta. Ba a raina sana'a. Shigo cikin wani yanayi wanda yake sana'a koya take ba a riƙe ta, ba a rainawa. Da haka alhamdulillah da wannan dam muna godiya.
To yadda ta kaya kenan da masu sana'ar su wanda suke moran wannan dam. Kamar yadda na gaya muku, bayan noma akwai abin da ake yi da wannan dam. To yanzu kun gani sana'ar su ce, kuma kun ji yadda suka samu nasarori da yadda suke tafi da rayuwarsu ta hanyar wannan su ɗin. Muna fata matasa wannan abu ya ƙayatar da ku, kuma za ku ɗauki darasi ku ga yadda suka yi don kuma ku kwaikwaya. Muktar Haruna Aminu, Arewa 24.
To duka duka da wannan rahoto muka zo ga ƙarshen wannan shiri namu na Gari Ya Waye. Da fatan jerin shirye-shiryen sun gabatar da abubuwa na ilmantuwa, nishaɗantuwa da kuma samun ƙarin fahimta a harkokin rayuwa da yau da kullum.
Yau da kullum.
Yawwa. Waɗanda suka saba gabatar muku da wannan shiri a daidai wannan lokaci, Nasiru Sani tare da
Aisha Lawal Umar
ke muku fatan alkhairi.
A zauna lafiya.
Bisalam.